بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 19 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1435, daidai da 22 ga watan Disamba shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 90 daga cikin jerin giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyyatul Kubra, wallafa Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba a manta ba, kamar yadda muka yi bayanai a baya, muka sake maimaitawa cewa Ibn Taimiyya ya rubuta wannan littafi ne sakamakon tambaya da aka yi mishi game da ayoyi na siffofin Allah maɗaukakin sarki da hadisai waɗanda suka shafi bayani akan siffofin Allah maɗaukakin sarki, wace fassara malaman farko suka yi musu tun daga kan Annabi da sahabbai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa. Ibnu Taimiyya bayan di ya kammala wannan, yanzu littafi ya taho ƙarshe, wanda mu ma mai yiwuwa wannan shine kasan na ƙarshen karatun ko kuma na kusa da ƙarshe, wallahu a'lam. Ibnu Taimiyya da ya ce: fa idza iftaqara al-abdu ila Allah wa da'ah. Ma'ana, duk lokacin da aka shiga rudani, rudani irin wanda al'umman musulmi suka samu kansu dangane da abin da ya shafi ayoyin siffofin Allah, don ina son ku sani, sahabbai sun yi saɓani a kusan kowane babi na fiƙihu, tun daga kabbara harama, yaya ɗaga hannu zai kasance, daidai da kunnuwa ko daidai da kafaɗu. Duk kusan matsaloli na furu'a sahabbai sun yi saɓani, amma sahabbai ba su taɓa saɓani dangane da abin da ya shafi mas'ala aƙida ko mas'alar tauhidi, balle mas'ala ta al'asma'u was sifat ba. Annabi ya taɓa samun sahabbai suna jayayya dangane da wata mas'ala ta ƙaddara. Wannan ya jawo aya, wannan ya jawo aya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya zauna, aka ce ɓata rai kamar ana cizgar 'ya'yan abin nan ruman daga fuskar shi, ma'ana kamar ka ce an sa flyer ana tsungulin fata fuskar shi, ran shi ya ɓaci. Sai yake cewa: "Yanzu nan kwarin ɗiban ayoyi kuna karo da juna da su? Kar in sake jin wani yayi wannan." Ba a sake jin sahabbai sun yi wani tattaunawa dangane da abubuwan ire-iren waɗannan ba. To haka al'amura suka taho. A zamanin Sayyidina Umar aka samu wani takadari ya ainihin taho yana yawo yana neman ayoyi ne dangane da waɗanda suke da shubuhat. Sayyidina Umar ya samu labari, yasa aka kamo shi. Kafin a iso da shi, sai da Umar ya tattali doruna guda biyu. Yana zuwa, Umar ya rinka maka mishi dorinan nan a kakai, ya fashe ta jini, sai da ya ce: "Ranka ya daɗe, ya isa. Duk wani mutsu-mutsu da nake ji a kaina ya zube, kaina ya dawo irin na kowa." Sannan Umar ya ƙyale shi. To duk waɗannan abubuwan mataki ne na farko-farkon abubuwa, amma dai zamanin Annabi da zamanin sahabbai, wannan zamani ya wuce lafiya. To sai da ƙarshe-ƙarshen zamanin sahabbai suka ainihin fitintunu suka fara tahowa. Fitina ta farko dai da aka fara fama da ita, ita ce fitina ta khawarijanci, sannan fitina ta rafidanci, zagin sahabbai. Fitinar khawarijanci tana alaƙe da fitina ta rafidanci, domin su khawarij su kafirtawa suke sannan su kashe. To don haka wanda duk ya kafirta zai iya zagi. To sai wannan fitina sai ta tasha'ubi kuma zuwa ga rafidanci. Abin da ya faru shine, dangane da Sayyidina Ali ne waɗannan fitintunin suka fito. Wasu na mummunar ƙiyayya shi, su ne khawarij. Wasu kuma suka zo suna mummunar soyayya shi, waɗannan su ne ainihin wato ake kira Abin nan Rafida. Waɗancan suna ƙin shi ƙiyayya ta ƙarshe, wannan kuma suna ainihin son shi soyayya ta ƙarshe, kowanne ya zaƙe. To sai khawarijanci da rafidanci ya fito. To ana nan kuma a ƙarƙashin nan sai kuma nasibanci ya fito. To da tafiya ta tafiya kuma, Allah ya kiyaye, sai kuma fitintunu suka shigo dangane da abin da ya shafi sifat. Waɗannan suna ainihin ta'awili, suna inkarin siffofin Allah, su ainihin Muƙatil kuma suna ainihin wato tabbatar da siffofin Allah, har suna zaƙewa suna kwatanta Allah da jiki. Duk dai waɗannan fitintunu ga su nan. To har dai aka samu kai a irin yadda aka gani yau dai musulmi sun zama tsakanin wanda yake tabbatar da siffofin Allah Maɗaukakin Sarki, waɗanda waɗannan a cikin taron mutanen duniya su ne 'yan kaɗan. Haka tarihi ya nuna. Ahlus sunna a kowane zamani su ne 'yan kaɗan, haka tarihi ya nuna. Sannan sai masu ta'awili. To waɗannan irin rigingimun su ne Ibnu Taimiyya yake cewa idan bawa ya miƙa buƙatun shi zuwa ga Allah kuma ya rinƙa roƙon Allah, wa admanan nazara fi kalamillah, ya dimanci nazari da bincike da karatun magana Allah, wa kalami rasulihi sallallahu alaihi wa alihi sallama, da kuma maganan manzan shi, wa kalami sahabati wa tabi'in, da kuma maganganu na sahabbai da tabi'ai, ya dimanci karanta su, wa immatil musulmi na limaman musulmi, in tafaha lahu tariqul huda. In tafaha, in fataha, yawa, in fataha, in fataha lahu tariqul huda, sai hanyar shirya sai ta buɗu gare shi. Ma'ana infitahi, ma'ana kamar yadda ka san bulan-bulan yana kumbura, to haka zai rinka ganin hanyar shirya kawai tana ta buɗe mishi, yana ƙara gaba, shirya tana ƙara zuwar mishi. Amma ka ji ka'idar ita ce me? Ka kai buƙatar ka ga Allah, ka yi tawali'u, kar ka nuna cewa iliminka ya isa ka shiryu. Na biyu, kai ta addu'a. Na uku, ka dimanci karanta maganganun Allah da maganganun Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Na huɗu, maganganun sahabbai da tabi'ai da limaman musulmi. To kun ga wannan ya lazimta maka bayan Ƙur'ani ka sami littafai irin su Sahihul Bukhari, Muslim, littattafai irin su Sunan Abi Dawuda. To sa'an nan a wannan babi na al'asma wa sifat da babin aƙida ko ka tara littattafai kamar haka: Kitabu Tauhid na Ibn Khuzaima, Kitabu Tauhid na Ibn Manda, Kitabul Iman na Ibn Manda, Kitabul Iman na Ibn Taimiyya. Ka tattara littattafai irin su Ash-Shari'a ta Malam Ajurri, sannan Sharhu I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Lalaka'i, littattafai masu yawa waɗanda malamai suka rubuta, kama ainihin Arraddu alal Jahamiyya, Arraddu ala Bishir al-Muraisi na Malam Darimi, da sauran littattafai ire-iren haka, Muqaddimar Ibnu Majah, Muqaddimar Sunan Darimi, littattafai da Al'imamu Ahmad da Bukhari suka rubuta raddi akan ainihin Jahamiyya, da kuma bayanai da rubuce-rubuce da su Abdullahi suka yi, Kitabu Sunna, da makamantan littattafai irin waɗannan. A nan ne za ka rinka ganin maganganun malaman nan. To kun ga inda aka yi mana cikin da ba uba ko gaba ɗaya, sai aka raba mu da waɗannan littattafan, sai aka kawo littattafan waƙoƙi, sai aka kawo, sai aka mai mana. Ina fata an gane. Ina son ku gane, duk inda mutum ya ɓata akwai wani sanadi da ya bi ya ɓata, ko aka bi aka ɓatar da shi, ko kuma akwai wani sanadi da ya taimaka mishi wajen ɓata. Ku yi ƙoƙari ku mallaki waɗannan littattafan, ku yi ƙoƙari kuma ku rinƙa karanta su, domin yanzu karatun wannan littafin da muka yi ya buɗe maka ƙofar waɗannan littattafan gaba ɗaya. Ko ba a karantar da kai ba, za ka iya karanta suka fahimta. Abin da mutane suka kasa fahimta kenan. Ɗalibin ya sadaukar da shekara 2 a cikin rayuwar shi ya koyi ilimi, in ya je zauna a garinsu sai ya yi abu biyu shine zai riƙe mai ilimin da ikon Allah. Abu na farko, yawan bincike game da irin abubuwan da aka karantar da shi a waɗansu littattafai waɗanda ba a karantar da shi ba. Zai zama malami bayan kwana 2. Sannan na biyu, ya tinkari karantarwa wadda za ta tursasa mishi Dole bincike. Yana karantarwa, yana karatu, yana karantarwa, yana karatu. To shine irin wannan sai a ce, a wai wane ne ya aka ya zama malami? Wai yaushe? Wai dan zuwa makarantar da ya shekara 2, shekara kaza? A'a, an kasa gane asali shi Allah Maɗaukakin Sarki yana amfani da zuciyarka da manufarka, sai ya gina ka cikin tubalan da zai yi aiki da su. Ko kun fahimta, jama'a? To amma in ba ku mallaki waɗannan littafan ba, saboda kana so ka hau roba roba mashin ɗin zamani, saboda kana so ka rinka ɗinka shaddoji irin na alhazan zamani, kana so za ka rinka sa takalmi James Brown, Chico Morocco da sauransu, za a samu matsala, domin za ka ruɗu cewa kai ɗalibin ilimi ne, da ku aka yi karatu kaza da ku, amma baka raya karatun ba, baka yi bahasi ba. Yanzu a cikin wannan littafin ina da yaƙini babu wata mas'ala wadda ta kamata ta al'asma'u wa sifat wadda Ibnu Taymiyya bai tattauna mana ba. Gashi yau muke kasan na 90, ma'ana awa 1.5 ka buga ta so 90, banda awannin da muke off record, ƙasar zai ƙare, a ci gaba da karatu, a ci gaba da sharhi, a ci gaba da bayanai. Aƙalla kusan awa 100 ko fiye da awa 100 an yi a karatun wannan. To waɗannan littafan kuma, taimakon Allah, dukansu ana samun su yanzu a kasuwa. Dukansu waɗannan da na lissafa, duk in ka tafi kasuwa za ka je ka same su. Kuma wani ikon Allah, ₦100,000 har ta yi yawa ma a kan siyansu. To kuma ba rana ɗaya ne za ka siya ba. In ba ka da hali, sai kai ka sai Kitabul Iman na Ibnu Manda, wani sai Kitabul Shari'a ta Ajurri. Balle duka duka waɗannan littafan, kowane guda ɗaya daga ciki ya yi tsada 1,500, 2,000. Ina fata an gane. Ya fiye maka wannan shaddar da zaka je ka ɗinka, bayan kwana 2 mai guga ya je maka mata dutsen guga, budurwar shi ta bugo mishi waya, ya manta da dutsen guga akan shaddar ka, kenan ya ce maka Allah ne ya kawo, kuma dole ka yadda. Ina fata an gane. Gashi ne yake cewa thumma in kana qad khabira nihayati iqdamil mutafalsifa wal mutakallimina fi hadha bab. To sannan kuma idan mutum ya ƙware game da ƙarshen kutsa kai da masu koyan falsafa da masu koyan ilmul kalam, wato ku kiyaye falasifa. Falasifa su ne philosophers na asali, su Aristotle da sauransu, Girkawa. Mutafalsifa waɗanda suke musulmi ne, suka yi tunanin wannan ilimin za su iya wanke kafircin da ke ciki, su zo su kare musulunci da tauhidi a ciki. Ko kun fahimta? Su ne irin su Razi da su Ibn Rushd da makamantansu, waɗanda malam yake cewa in ya zama mutum ya ƙware da sanin wannan hanyar tasu da kuma irin yadda take ƙarƙarewa zuwa ga ɓata, da hanyar mutakallimi na masu ilmul kalam fi hadhal babi, a cikin wannan babi na al'asma wa sifat, in dai ka ƙware game da sanin hanyarsu da kuma yadda ƙarshe take tikewa, ita ce me sai zo sai rikice ƙarshe, shine ƙarshen nasu. Duk wani wanda ya ƙware a ilmin falsafa ko ya zama ɗan ilmul kalam, in ka bi shi a hankali, ƙarshe sai ka dawo ka ga yana musun Allah, yana musun sifofin Allah, sai ka ga ya zama zindiki, ya zama kafiri. To in ka ƙware game da sanin haka, wa Arafa ghaliba ma yaz'umunahu burhanan wa huwa shubha, ya kuma san galibin abin da suke riya cewa hujjoji ne. Ku kiyaye, galibin abin da suke cewa hujjoji ne, a halin waɗannan ba hujjoji ba ne, shubuhohi ne. Ra'a anna galiba ma ya atamiduna, zai gano cewa mafi yawancin abubuwan da suka dogara da su, ya ulu ila da'awa, suna koma zuwa ga da'awa ce kawai ta ƙarya, ƙirƙire-ƙirƙire ne, la haƙiƙata laha, babu ainihin su da haƙiƙa. Amma ku kiyaye, ba wanda zai fahimci wannan magana sai wanda ya ƙware game da sanin tarihin waɗannan irin malaman. Shine nake gaya muku, in kai baka ƙware ba ko, to je ka ka ɗauki Sharhul Aqidati Tahawiyya, a inda malam yake kawo tarihin waɗannan su Ghazali, su Abdulkarim Shahrastani, suwa dukkansu. Ka je ka ga yadda ƙarshensu ya ƙarƙare cikin ruɗani da rikicewa.
Wani ma zai mutu ne amma yana cewa bai san yadda al'amarin Allah yake ba, saboda me? Ya je ya kutsa kanshi ya rikice. Ibn al-Juwayni yana cewa na shiga uku, na lalace, in ba Allah ne ya yi min rahama ba to sai na sha azaba. Musulmi sun hana ni shiga wannan abu amma na kutsa. To duk wanda ya san wannan ya san cewa madogararsu galibi ko ba hujjoji ba ne, shubuhohi ne, sannan khayalat ne, babu haƙiƙa ma ga abubuwan. Au shubuhatin murakkaba, malam ya ce ko kuma shubuhohi ne waɗanda suke harhaɗa su domin su ainihin ci sun zama hujja. Haka ne, min ƙiyasin fasidin, waɗanda suka yi su daga ƙiyasi wanda yake ɓataccen ƙiyasi. Ƙiyasi nau'i biyu ne: akwai ƙiyasi ingantacce, akwai kuma ƙiyasi fasidi. To za ka ga abubuwan da suke da'awa cewa hujja ne ko ba hujjoji ba ne, shubuhohi ne waɗanda suke rakkaba su, kuma shubuhohin sun taso daga ƙiyasi fasidi. Don haka kaga shubuhohin su kansu ba su da asali, su kuma ba su zama reshe na gaskiya ba. Gashi nan a ƙasa sai mala ya ce yadhkuru Shaykhul Islam anna ammata dullal, anna ammata ko dullali man dalla min al-falasifa wal mutakallimina huwa bisababi al-aqsiyati al-fasida, ay al-aqisati al-fasida. Yace yana fassara wannan magana ta Ibnu Taymiyya da yadda muka karanta. Yace Ibnu Taymiyya yana faɗin cewa baki ɗayan waɗanda suka ɓata daga cikin waɗanda suka ɓata cikin masu falsafa da ilmul kalam, mummunan ƙiyasi ne ya ɓadda su. Kun ga mummunan ƙiyasin nan ko shi ya ɓadda Fir'auna, shi ya ɓadda Iblis. Ko kun fahimta? Fir'auna yana ganin a jama'a wanda yake da mulki irin shi da kuɗi irin shi kuma babu kamar shi, ba shi ya cancanta ya determining me za a bautawa ba. Ina son ku gane yau ko dukkan capitalist, duk capitalist, wannan ita ce aƙidarsu, wa ala ra'asihim al-Amrika. America tana ganin to ai sun fi ƙarfin mulki, sun fi technology, sun fi kaza, sun fi kaza, sun fi kaza. Don haka suna ganin su za su yi determining irin addinin da za a yi. To kun ga sun yi kiyasin abun duniya da abun wurin Allah. To kun ga mummunan kiyasi ko? To duk wanda ya bata, to ya bata ta hanyar mummunan kiyasi ne. Kun ji Fir'auna kenan. Yana ga ma alimtu lahu, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Yo ai ni ina ganin ma in ba ni ba, yo ai ni ban ma san kuna da wani Allah ba. Yo ni na fi kowa kuɗi, ni nake da mulki, ni yo akwai kamar ni, to ai ni ban ma san. Wato yana ma mamaki, ya ma za a ce akwai wani Allah ne bayan shi kuma? Da me yake kiyasin wannan? Da Fir'auna talaka ne matsiyaci, bai da abincin yanzu ko na gobe, zai wannan tunanin? To me bambance shi da mutanen shine wannan mulkin, to sai rudu da shi. Yanzu haka nake so ku fahimci, mafi yawancin 'yan boko da ba san addini ba ko mafi yawancin 'yan siyasa da ba san addini ba, in ya tafi Abuja ko Lagos ko Dubai ko makamantan haka ya dawo ko, wai abin da yake gani, yo ai kai ka tsaya tukuna ma ya faɗa maka me addinin ma tukuna. Kai ne malami, wai baka taɓa zuwa aikin hajji ba, baka taɓa zuwa umara ba. Wannan jahilin ɗan boko ko ɗan siyasa ya je ya dawo, wai yanzu yana so ya gaya maka ne ma ya ake addini. Yo ai kai baka san addini ba, ai kai baka je Makka ba, kana da kuɗin zuwa Makka ne? Kai ka taɓa zuwa Dubai ne? Ai kai baka taɓa zuwa ka je kai kaza. Shine wani sakaran ɗan boko nan wanda ƙarshe al'amarin shi ya tonu har na zo na faɗin shi ƙarara a cikin kasusuwa. Lokacin Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana da rai, wai ya je Jordan ya ga Albani, wai sai aka dawo wai ana ya je ya ga Albani fa. Ni kuma a lokacin a kaset shine nake fito ana cewa ni ban taba ganin Albani ba, don ganin Albani bai da wata bambanci a wurina, ba ni buƙata. Shine wai wani sakarai shi kuma wai ya je kwafo hoton Albani a intanet ya kama. Na ce ai ba cewa ban taba gani ba, wannan son gani ne. Me zan yi da hoton Albani? Na ruwana da hoton Albani? Ina bin Albani? Ni ne Albanin kaina, ba kwaikwayon Albani nake. So ai wato wasu maganganu nawa da na daɗe ina yi, mutanen Zaria suka ɗauki zafi suke ta gaba da ni, don me zai ce kaza?
Amsoshi ne ga wasu abubuwa waɗanda baka sani ba, kuma kai dan baka san da'awar salafiya ba ne. Da'awar salafiya kullum yadda manhajinta yake shine tana yi da wanda ke kusa da wanda ke nesa. To akwai abubuwan da ake faɗe, in ka ji kai ba da kai ake ba, kakka ɗauki zafi, ba ruwanka. Yanzu Ƙur'ani akwai wasu amsoshi da ya bayar ko sahabbai ba su san da wa ake ba, su san da wa ake ba. Ko kun fahimta? Amma su waɗanda ake da su an ba su ansa. To kai ba a kasafta wannan da kai ba, eh, to ka a kwashe da kai. To amma mutane a garin nan sai suka yi ta ɗaukan zafi, mutane a wasu garuruka sai suka yi ta ɗaukan zafi. Misali jama'a, 'yan Shi'a sun buga the year 2000 a jarida Almizan cewa Albani ya shiga uku, an rufe masallacin shi. Wani yana Legas, mutumin Nasarawa ne, ɗan garin Doma, sai ya bugo min waya ya ce, "Malam, eh, ga abin da muka ji an ce an rufe masallacin ka." Sai ni ce, "Ba a rufe min masallacin." Na ce, "Ko ɗazu a masallacin muka yi sallah." Shikenan, amsa ce na bashi ta gaskiya, ba a rufe masallaci ba. Kuma ni na san me ake nufi, amma an ba da abin a dunkule ne. Haka yake a aikin jarida. Sanda aka rufe masallacin Markaz, masallacin Markaz ba na ba ne, ba na ba ne, amma sai aka ce an rufe masallacin Albani, Albani ya shiga uku. Aikin jarida ne, kai baka sani ba. Da muka zo ina karatu, sai na samu wata kwana, sai na ba da ansa. Sai na ce, nan da nake karatu nan ne masallacin Albani, kuma uban Albani shi ya gina wa Albani. Duk duniya babu shegen da ya isa ya rufe masallacin. Gani, masallaci nawa ne, nan nawa ne. Shikenan, sai ustazai suka ɗauki zafi. To masallaci ba na Allah ba ne? Ya ce masa wa annal masajida lillah. Ka gani, ba su da kan gado, ba su da sense of belonging. Waɗannan zombies kenan. Waɗannan kuma sai suka je sai suka samu Alhaji Ali Tamkifa. To su fa ya kamata a zo a yi magana saboda masallaci na babansu ne, kuma an ji Albani yana cewa nashi ne, kuma uban shi ya gina. Haka fa. Sai Alhaji Ali ya zaunar da su, sai ya kira Malam Ali wannan namu da ya rasu. Amma me ya ce kuma mai ta me zo da ku? Sai suka faɗa. Malam Ali kaje ce, sai Alhaji Ali sai ya dariya. Sai ya ce, "Malam Ali, abin da Albani ya faɗi haka ne ko ba haka ba?" Ya ce haka ne. Ci masallaci nashi ne. Ya ce, kaga wurin ne? Ya ce hakan nan babanku yake zaune, ni ina zaune nan, Albani na zaune, Malam Ali na da zaune nan. Da la'asar muka aika Albani ya zo, muka ce daga yau wannan masallacin mun baka, naka ne, in ka ga dama ma ka rusa shi ka yi abin da ka so. Ka ji wannan? Ya ce eh. Ya ce to ni nan da nake magana, ni uba nake ga Albani ko ba uba ba? Eh. Ubanku uba ne ga Albani ko? To mu muka bashi, don haka masallaci nashi ne. Malam Ali haka ne? Ya ce eh. Ce to shikenan. Ya ce to na ba ku amsar magana. Sai ce to bari kuma in ba ku wata. Masallacin ba na ubanku ba ne. Ya ce ubanku da ya gina masallaci na ƙasa ya gina, wannan masallaci ya rushe, ni ne na zo na gina wannan masallacin da kuɗi na ni kaɗai. Don haka masallaci ba naku ba ne, masallaci nawa ne, ni kuma na ba Albani. Me kuke cewa? Shikenan, ku tashi ku tafi. Wannan wai ina son in gaya muku rashin wayewar kai na ustazai ne. Da sai a binciki, a wai mutumin nan da ya ce masallacin shi, wai bai isa ya ce masallacin shi ba. To wallahi waɗannan suna daga cikin ƙara'in da na zo na natsu cewa in ba na gina masallaci nawa da kuɗina da makaranta tawa da kuɗina ba, da'awata za ta samu matsala wata ran. To kuma da na gina, sai wasu 'yan iska daga gefe, 'yan siyasa da 'yan boko, sai suna neman su raɓo ni. Su kuma suna shiga gari suna cewa a babu, ai mu muke gina mishi, ai mu muke nan. Kuma sai na zo nan ina ba da ansa cewa da kuɗi na na gina makaranta tawa ce, duk duniya ba shegen da ya ba. Sai kuma aka ce yana alfahari, yana ci gaba. A'a, amsoshi ne na wasu abubuwa ba lallai ka san su ba. To ka'idar ita ce, in ba da kai ake ba, sai ka duba kana da faɗa da mutumin nan, kana da ba, to ba da kai ake ba.
Irin waɗannan maganganun haka na rinka yin su a Marka, sai wasu 'yan Tudun Wada sai suka rinka ɗaukan zafi. Zai dan me ya zai ce a'a, da'awa ce alamiya, da'awar ana jinta a ko'ina. Akwai responses da ake bayarwa waɗanda in an bayar a nan ɗin zai koma can, back to sender, zai koma wa wanda aka yi dan shi. Kai tun da ba da kai ake ba, to ba ruwanka. Amma gidadanci, gidadanci sai ya ainihin toshe kwakwalen mutane. Saboda haka lokaci ya kai kuka ga kusan komai sai na zo ina bayyana kaza da kuka ji mani, haka da'awanmu take, haka da'awanmu take. So duk abin da ka ji ana yi na raddi, ka ji ba da kai ake ba ko, to shikenan, ka tuna wani labari da Allah ya ba da shi so ɗaya a Ƙur'ani, bai sake maimaita shi ba. Yana ba da labarin wata mata wadda take yin kaɗi, kallati naqadat ghazlaha wala takunu kallati naqadat ghazlaha ba'da quwwatin ankasaha, min ba'di quwwatin ankasaha. Yanzu wannan ba sahabin da ya san me ake nufi, ba wanda ya san me ake nufi, sai ga Annabi ya zo da misali. Su sun san wannan wata mahaukaciya ce, sai ta gama yin kaɗi tsaf, sai ta gama yin kaɗi ya yi tsaf, me rage a kai kasuwa, sai ta zo kuma sai ta warware, sai kuma ta zubar, sai kuma ta sake wahala ta je ta sake. Sai kafirai suka siffanta Annabi da wannan mahaukaciyar, da shi da mabiyan shi, cewa duk abin da suke aikin banza ne, kamar wance ce. Sai Ƙur'ani ya sauka sai ba da amsa. Ok, kai Abubakar, kai wani, kai wani, kun yi wa Annabi wannan zagin? Ba ku yi ba. To kuma wannan raddin ya yi musu zafi. To amma ku muminai ba da ku ake ba, ba ku sanya, sai ku ja baki ku shiru. Sai a zo a ce, ya za a siffanta mu da kaza, ya za a siffanta mu da kaza. So ina son ku rinka natsuwa jama'a. Yanzu kun ga wannan karatun da muke yi yanzu ɗin nan, an so ya hau kan intanet, ana yin shi yanzu kawai za a iya jona shi. An jima kaɗan zai iya hawa intanet, zai tafi duniya. Ina zaune sai ga wannan ya yi min text daga Australia, wannan ya yi min message daga America, wannan daga North kaza, wannan daga kaza, ya gani. To yanzu haka itiradin da zai kawo, mai yiwa tambayar da zai kawo, shubuhar da za ta zo kan kwakwalwar shi, in na zo karatu na gaba sai in ba da amsarta. Sai zama kai sai kasa fahimtar me wannan. A'a, da'awar alamiya ce, it is an international da'awa. Allah ya sa kuna fahimta jama'a. To wannan dai na ɗan tsaya ne muku ainihin magana dangane da waɗannan al'amuran. Allah kuma ya sa mu fahimta. Ina fata an gane. Sai ke cewa huwa bi sababil aqsiyatil fasida. Duk wani wanda al-aqisatil fasida, duk wani wanda kaga ya ɓata, ya ɓata ne sakamakon munanan ƙiyasi. Nahwa allati yusawwi fiha bayna shay'aini lishtirakihima fi ba'd al-umur. Kun ji ko? Kamar mutum ya daidaita abubuwa biyu, ya daidaita su saboda suna da tarayya a wasu abubuwan. Ku ji 'yan ɗariƙa, za ku ji suna cewa da Annabi Muhammadu da Papa Roma duk ɗaya ne. Wai dan a ce wai suna da wani ilimi ne na baɗini, wai suna da wani ilimi ne wanda in ka ji maganarsu ba za ka iya fahimta ba sai sun fassara ma. Sai ka ce da Annabi da Papa Roma, sai ce ƙwarai duk ɗaya ne. Kai shiru, sai ce Annabi mutum ne, yana da hannu biyu, yana da ƙafa biyu, Papa Roma ma haka. To kaga mummunan kiyasi shi ya kai shi zuwa ga me? Kwatanta Annabi da cewa duk ɗaya ne. Kaga saboda wata tarayya da suke da ita ta ƙirar halittar jiki. To kaga wannan mummunan kiyasi ne. Yanzu ko limamin ku aka kwatanta shi da Papa Roma, an yi ladabi a wajen kiyasi? To fa ma baluka bin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Dan haka sai malam yake cewa ma anna bainahuma min al-farq. Malam ya ce tare da cewa sai ka samu waɗannan abubuwan guda biyu akwai bambance-bambance tsakanin su, ma yujibu a'zamal mukhalafa, wanda yake wajabta mafi girman saɓani. Yanzu tsakanin Annabi da Fafuroma, ai mafi girman saɓani da ake samu kaf ya faru. To ya za ka haɗa su?
Wa daraba mathalan lidhalika bi wujudi rabbi wa wujudi al makhluqat. Ibn Taymiyya da ya tashi sai ya buga misali, yanzu kamar ka ce da Allah da halittu duk ɗaya ne. Da Allah da halittu, da mahalicci da halittu duk ɗaya ne. Menene suke nufi a ƙarƙashin nan? Saboda Ubangiji akwai shi, halittu ma kuma akwai su. To yanzu kaga suna da ishtiraki a wasu al'amura. Akwai Allah, akwai halittu, to kasantuwar akwai su in existence. Eh? To amma inda za ka da aka dubi halittu fararru ne kuma ƙararru ne. Allah kuwa tintini yana nan, kuma Allah zai ci gaba da yana nan, huwal awwalu wal akhir. To kaga ashe ishtirakin khaliq da makhluq a wajen kawai kayaninsu suna nan, bai isa ya sa ka ce da Allah da halittu duk ɗaya ba ne, bai isa ba. Malam yake cewa wa zakara fi mawdi'in akhar, a wani wurin kuma Ibnu Taymiyya ya ambaci ba'd al-aqisa al-fasida, wasu daga cikin munanan qiyasi, haythu qala, inda Ibnu Taymiyya ya ce kullu qiyasin dalla nassu ala fasadihi fa huwa fasidun. Duk kiyasin da nassi ya nuni zuwa ga bacin shi ko, to ɓatacce ne. Kullu qiyasin dalla nassu ala fasadihi fa huwa fasidun. Dukkan kiyasin da nassi ya nuni, ku duba, nuni kawai in nassi ya yi ko akan wannan kiyasin ɓatacce ne ko, to shikenan ɓatacce ne. Wa kullu man alhaqa mansusan bi mansusin yukhalifu hukumahu. Kuji, duk wani wanda ya haɗa wani abu wanda nassi ya zo da shi da wani abin da shi ma nassi ya zo da shi, kuji, sai wannan da nassi ya zo da shi na biyu ya saba wa wancan na farko ko, fa qiyasuhu fasidun. Wannan shine abin da Jahamawa suke, kiyasin shi ɓatacce ne. Bari in yi muku misali. Misali na farko, dukkan kiyasin da aka yi sai aka samu nassi ya nuna cewa wannan kiyasin ɓatacce ne ko, to wannan kiyasin ya tabbata ɓatacce. Bari muku misali a fiqihu tukuna inda za ku fahimta, sannan mu tafi babin tauhidi da aƙida. Yanzu Imamu Malik ya ce ya zo cikin tabbataccen hadisi, Annabi ya ce a yanke hannun ɓarawo in ya saci rubu'u dinar, 1 over 4 na dinari, kamar ka ce 2,000 ko 2,500 misali. Sai Imam Malik ya ce yanzu ka ga za a ɓata wannan gabar saboda mafi ƙarancin rubu'u dinar. Sai ce to irin wannan ya yi kiyasin shi game da farjin mace. Ba za a halatta farjin mace ta hanyar aure ba sai an ba da mafi ƙarancin rubu'u dinar. Amma ina so ku natsu tukuna, ya kira wannan gaba, farji ma gaba. To wannan ya saci rubu'u dinar a yanke. To waccan farjinta ma ba za a halatta shi da aure ba kamar yadda ba a halatta wannan da yankewa ba. To yanzu kun ga wannan kiyasin, almajirin shi Abdullahi ibn Wahab al-Misri da kanshi ya nuna ai wannan kiyasin kuskure ne. Domin me? Na ɗaya, wannan hannun me shi sata ya yi, mugun abu ya yi, aka ce a ɓata gabar. Shin wannan mata mugun abu ta aka ce a ɓata ta? Sannan wannan ɓata hannun ne, wancan farjin nata an sadu da ita an cire mata budurci da aure, ɓata shi aka yi? To sa'an nan wancan nassi ya zo da shi cewa in ya saci rubu'u dinar a yanke hannu. Hadisi yana nan cikin Bukhari da Muslim da Musnad Imam Ahmad. Shin akwai nassi da ya ce ita ma kada a taɓa farjinta sai rubu'u dinar? Babu. To saboda haka wannan kiyasi ne ma alfariq, kiyasin biyu ba, don haka ya ɓaci. Idan mace ta yadda a bata ₦200 a matsayin sadaki ko ƙasa da haka ko sama da haka, ta yadda a halin ita mai hankali ce, waliyinta ya yadda a halin shi yake riƙe da al'amarinta, aure ya yi.
Jama'a, kun ji wannan? To sa'annan sai kuma aka nassoshin da suka goyi bayan tabbatar da auren a haka, sai a ce to don haka wancan kiyasi ya tabbata ɓatacce. To ɗauko nassi. Nassi ya ce Arrahmanu alal arshi stawa. Nassi ya ce yadullahi fauqa aidihim, hannun Allah na sama da hannunsu. Allah mai rahama ya daidaitu akan al'arshi. Sai su ce dan me za a ce Allah ya daidaitu akan al'arshi bayan ga nassoshi waɗanda suke cewa ma ya kunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum? Din da aka samu mutum uku za su gana, to Allah ne na huɗu. Din da aka samu huɗu za su gana, Allah ne na biyar. Din da aka samu ƙasa ko sama da haka, Allah yana tare da su duk inda suke. Wannan yana nuna Allah yana ko'ina. To sai ka ɗauki wannan a matsayin ƙiyasi na farko da ya da kuma na biyu. Shine na ɗaya, ƙiyasi kai sai aka samu nassi ya nuna ɓacin wannan ƙiyasin. Na biyu, an kawo nassi dangane da Allah na sama, wannan nassi ne ƙarara. Sai ka kawo wani nassi, sai kai ƙoƙarin kai distorting, ka gurɓatar da wancan nassin da shi. To ka sani da cewa wannan mummunan ƙiyasin naka ya ɓaci. Allah ya sa kuna fahimta abin da nake cewa shine, duk lokacin da nassi ya zo sai kai zo da wani ƙiyasi, sai ƙiyasin bai tafi tare da nassin ba, to shi ƙiyasin ya ɓaci. Na haka ba za a yi irja'in nassin ba, ba za a ce a aje nassin a yi aiki da ƙiyasin ba. Ina son ku gane karatun Ɗahir Bauchi galibi a wannan yake. Sai ya gama kawo nassi, sai kuma sai zo ya kawo maka falsafa da ƙiyasi, sai ya buge nassin, sai a kwana akan ƙiyasin. Ina son ku gane wannan. Kuma me ya taimaki Ɗahir Bauchi akan haka shine wannan tafsirin da yake daka, wanda har yake wa ahli sunna gori, wanda har sakarkaru daga cikin ahli sunna suke ganin burgewa ce, ina ma mu ma da malaman mu su rinka yin haka. Dahiru Bauchi yana kawo hadisan da yake fassara ayoyin da ka, yana kawo maganganun malaman da ka da larabci yadda ya karanto su, yana tattauna magana dangane da maganganun malamai da yake ɗibowa da Hausa fa yake faɗi. A waye ba zai iya wannan tafsirin ba? Wannan shine ashal ma yakun min turuqit tafsir. Wannan tafsirin yafi kowane ba ka buƙatar sai ka shirya, ba ka buƙatar sai ka shirya. Ba ku ganin mafiyancin malamanmu na ƙungiyar Izala irin wannan tafsirin suke a mimbarin Izala? Suna shiryawa? A rediyo za ka ji an ambaci sunanka, kawai sai ka shirya, ka sa babban riga mai aska tara, ka kawo zabba da agogo da tabarau, kawai ka sa, ka cika jakakka da suturu, babu littafi ko usulul salasa ba su sawa. Ba ruwan shi da nazari. Dan me zai nazari? Dan me zai binciki ayoyin? Ba ga alaramma ba. Wannan ya fi komai sauƙi daga cikin hanyoyin tafsiri. Amma ka sanya littafi a gaba, karanta littafin, fassara mana, yi mana sharhin shi. To amma sai zama ahlus sunna sun rudu da wannan. To kuma wannan hanyar da Ɗahir Bauchi ke bi ita ce ta taimake shi yake abubuwan da yake yi. In ba haka ban a ce ya riƙe tafsiri a gaban shi, in a ce ya riƙe wani littafi a gaban shi yana karantawa, to ya isa ya kauce, ya isa ya ɗauko abin da bai da alaƙa, bai isa ba. Amma duk kirarin nan da ake mishi yana tafsiri da kafa, ayar Alƙur'ani ya karanta: "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una." Ka ce musu falalar Allah da rahama Allah, falala Allah ƙur'ani, falala Allah musulunci, rahama Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa bidhalika falyafrahu, to da wannan sai su yi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'una. Abinda Allah yake cewa, zuwan musulunci da ƙur'ani da zuwan manzan Allah Annabi Muhammad, to su yi farin ciki, su yi murna.
Kuma su sani zuwan musulunci da ƙur'ani da manzan Allah ya fi musu alheri fiye da dukiya da 'ya'ya da mata da suke tarawa. Amma sai fassara da cewa huwa khairun mimma yajma'una, shine mafi alherin abin da za su yi taro saboda shi. Saboda haka sai ce wannan aya tana nuna taron maulidi. To yanzu kai da tafsiri, na kalubalanci Ɗahiru Bauchi ya zo min da tafsirin duniyan nan kaf, wani tafsiri ne wanda ya zo da wannan? Na jefa mishi wannan kalubalen kafin ƙarshen rayuwar shi ko tawa. In ba haka ba, na jefa ƙalubale a duk duniyar masu jin Hausa, duk wanda ya san akwai wani tafsiri da a ƙarƙashin wannan ayar ya fassara ta da maulidi, ya fitar da cewa huwa khairun mimma yajma'una, hatta fil bina'il arabiyya, hatta a larabci yana nufin taro ne. Na kalubalanci kowa ya kawo min wannan tafsirin a rubuce a tafsiri. To daga nan za a gane ashe yin tafsirin daka shi ya buɗe mishi ƙofa ta yin me, ta ya faɗi duk abin da yake so. Amma inda larabci ne, yaushe, inda littafi ne, yaushe za a fassara yajma'una da ma'anar yajtami'una? Akwai transitive da intransitive verb. Ma'ana wannan ya ce yajma'una, wannan ya ce yajtami'una, suna tara dukiya. Wannan ya ce suna taruwa, suna taruwa. Ya fassara aya a halin ita aya tana cewa tara dukiya. Ma'ana musulunci ya fi musu tara dukiya, ƙur'ani ya fi musu tara dukiya, manzan Allah ya fi musu tara dukiya, sallallahu alaihi wasallam. Amma shi kuma sai ya ce saboda murnar musulunci da murnar alƙur'ani da murnar manzan Allah, to shi ne abin da ya fi cancanta. Sai ya kawo ba ana taron aure ba, ana taron suna, ana taron kaza, to maulidi shine abin da ya fi cancanta a yi taro. To shi yasa idan ba kwantar da hankali aka yi aka karantar da Ahlus sunna ba, matsalar ko in lokaci ya tafi, ya tafi, ya tafi, sai ku ga Ahlus sunna suna ta narkewa, suna ta ƙoƙarin kwaikwayon 'yan ɗariƙa, saboda 'yan ɗariƙu da 'yan bidi'a sun yi wa ƙur'ani da hadisai fassara ta ƙarya da son zuciya, da sunan wai su hafizai ne, da sunan wai su hafizai ne. Sau da haka sai ka ga gasu nan matasanmu ne sun haddace ƙur'ani, saboda a wurin gasar karatun ƙur'ani suna haɗuwa da alarammawa ne ɗan bidi'a daga Zamfara, alarammawa ne daga Sokoto, alarammawa ne daga Gombe, ɗan bidi'a, sai kaga suna ƙaddasa shi saboda an saka shi a cikin kwamiti na gasar karatun Alƙur'ani. Shi yasa wallahi da ban gane hikimar da ta sa mutanen ƙungiyar Izala na ɓangaren Malam Sama'il Idris suka ware ba, wallahi sai daga baya. Ashe wallahi warewa ita tafi alheri, ya zama ba za a haɗu da 'yan bidi'a ba, wallahi al'azim. Ko kun fahimta jama'a? Babu dalilin da za a rinka don in ana kambama 'yan bidi'a sharrin ko za ku ce wai ku ne musu adalci ne ko a kuna tazkiyarsu ne a wurin Ahlus sunna. Yasa wai ana murna wai bana wai wani malamin Ahlus sunna shi ma ya je ya yi tafsiri da ka. Na rantse da Allah ba tafsiri ba, har waɗannan karatuttukan ni inda da ka ne ko sai kun ga na fa haka ƙiba. Yo ina ruwana da nazari, yawo na da gantali zan gama yi kaf, sai ya rage minti 5 kawai in gyara jikina kawai in zo in zauna ku ta karanta, ina ta faɗa muku abin da nake so. Wallahi kuwa, wallahi mafi sauƙin karatu a duniya shine kai karatu da ka. Ba fa yana zubo karatu ne da ke kan shi ba, a abin da aka karanta mishi ne yake faɗa muku ra'ayoyin shi da kuma raddi ga waɗanda yake so ya raddi. To Ibnu Taymiyya abin da yake cewa, duk wanda kaga ya ɓata ta hanyar wani mummunan kiyasi ne, ko kuma ya ɗauki wata aya ne, ita ayar sai ya ƙoƙarin abin da take cewa, sai ya ɗauko wata ayar kuma sai ya gurɓata abin da waccan take cewa. Sai a wayi gari Abin da waccan take cewa ba a ɗauka ba, ita kuma wannan abin da take ƙoƙarin ta karantar ba a ɗauke shi ba. Abin da suka yi kenan a ƙarƙashin waɗannan ayoyin. Ar-Rahmanu alal arshi stawa tana tabbatar da Allah mai rahama yana sama. Ayar ma yakunu min najwa thalatha, ita kuma tana tabbatar da ka ji tsoron Allah, ka sani ko kun kulle ɗaki kuna taro, Allah yana ganin ku, yana jin ku, yana tare da ku, ba bambanci da kuna waje. Abin da ayar ta zo kenan. Sai a ɗauki ita wannan ayar najwa, sai a bugi waccan da ita, ƙarshe sai a wargaza cewa Allah na sama da ke can. Nan kuma ba za a fitar muku da cewa kusan Allah yana kallon ku a ko'ina ba. Sai a zo a tabbatar muku da madlulin da ba ta nunawa, sai a zo a tabbatar muku wannan aya tana tabbatar da Allah na ko'ina, ba a sama yake ba. Kaga waccan tana nuna Allah na sama, an wargaza ta, amma ta hanyar mai? Ta hanyar wannan. Wannan kuma da aka ɗauka aka wargaza da ita, ita kuma ta zo ne ta tsoratar da kai Allah. Duk inda kake ka ji tsoron Allah, ittaqillah haisu ma kunt wa'alam anna Allah ma'ak. Dan haka ayar ta cike da cewa wa ma abin da yake ƙasa da haka, wa ma adna min zalika wa ma akthar, ko ƙasa da haka ko sama da haka, illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum, thumma yunabbi'uhum, kuji, thumma yunabbi'uhum, sannan zai ba su labarin bima amilu, abin da suka aikata, su uku ɗin nan, ko su biyu, ko shi ɗaya, ko su 10, ko su 30. To duk ba sa lura da wannan, sai zama abin da wannan ayar take faɗi an yi asarar shi ta hanyar a ruguza waccan. Don haka sai a wayi gari gaba ɗayan ra'ayoyin mutane ake bi, ba a bin Alkur'ani. Ina son ku gane, ko Ahlus Sunna ne suka kauce wannan tafarkin, ko haka za su yi ta fassara ayoyin Alkur'ani, ya zama ga aya kaza abin da ta ce, ga hadisi kaza abin da ya ce, an kawo ayar tsaf amma an tashi akan wani abu daban. Ko kun fahimta jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To gashi nan shine malam yake cewa wa kullu man sawwa baina shay'aini, wanda duk ya daidaita abubuwa guda biyu, aw farraqa baina shay'aini, ko kuma ya raba abubuwa guda biyu, bi ghairil awsafil mu'tabara, ba tare da lura da siffofin da ake kula da su ba, fi hukumin lahi wa rasulihi, game da hukuncin Allah da manzon shi, fa qiyasuhu fasidun, to kiyasin shi da ya ɓatacce ne. Ina son ku fahimci muhimmancin maganganun nan jama'a, shi yasa kuka ji na ɗauko muku waɗannan misalan yau. Ana magana akan mummunan kiyasi ne da kuma dukan aya da aya don a kashe abin da ta farkon take cewa, sannan ita kuma ta biyun a yi asarar saƙon da take ɗauke da shi. Abin da malam yake cewa haka kuma abubuwa guda biyu, ko kun fahimta? Suna da kama da juna ta wata nahiya, amma ta mafi girman nahiya sun saba. In ka haɗa su, ka yi mummunan ƙiyasi. Shine misalin da muka yi. An fahimta jama'a? To kun san waɗanda suka fara wannan misalin a zuwan Annabi su ne Ƙuraishawa, mutanen Makka. A ja'ala al-alihata ilahan wahida, da Annabi ya ce a bautawa Allah, wa idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Idan aka ce musu, ayoyin daban-daban ne, in aka ce musu la ilaha illallah sai su girman kai, sai su girman kai. To me girman kan? A ja'ala al-alihata ilahan wahida, sai suka ce yanzu ya sanya allolin Allah ɗaya. To yanzu kun ga sun daidaita allolinsu dawa da Allahn da Annabi ke tabbatarwa. Saboda me? Saboda suna da wuri guda da suka haɗu a wurinsu. A wurin kafiri, yo ai Allah bauta mai ake, yo ai gunki ma bauta mai ake. To ya zai ruguza waɗancan ya tabbatar da wannan? To ina ma laifi ya ce duka gaskiya ne? Ko kun fahimta? Domin da Annabi cewa ya da Allah na sama da allolin nan gumakan nan ɗaya ne, da ba rikici fa. Amma ya ruguza waɗancan ne. To kiyasin da suka yi, sai suka dubi a To shi wai wancan da yake cewa a bautawa ba Allah ba ne? E, to ya bari a bauta mai ɗin. Waɗannan ma menene? Alloli ne. To ya bari a bauta musu mana. Shine a ja'alal alihata, kun ji, sai suka haɗa hadda Allah, sai suka kira su alihata, sai kuma suka ce ilahan wahida. Don haka ba sa ganin bambancin. Haka yanzu kake ganin kafirai, haka ke ganin zindiƙai, sai suna kallon, a yau menene ne kai kana addini, su ma suna addini, ka bari manan an je lahira a ga wane ne zai fa. Me yasa kake? Saboda haka an daidaita. Shi kuma Allah bai taɓa daidaita addinin Musulunci da wani abu ba. Cewa Annabi yake, "Wala tattabi' ahwa allazina la ya'lamun." San zuciya waɗanda ba san Allah ba kakka. Dan haka ba addini ba ne. Menene son zuciya? Da ya tashi kuma ya ce, "Inna dina inda Allahi al-din," the religion, the way of worship a wurin Allah kawai shine Islam. Na haka duk abin da kake in ba sunan shi Islam ba, to ba hanyar bauta Allah ba ce. To kun ga wannan daidaita abubuwa guda biyu waɗanda a wata nahiya sun yi kama a wurinka kai mai daidaitawar, amma a wajen tabbatar da gaskiya zai zama mafi girman bambanci ya faru tsakaninsu ko? To yana ɗaya daga cikin mummunan kiyasi, au farraqa baina shay'aini bi ghairi al-awsafi al-mu'tabara fi hukumillahi wa rasulihi. Ko kuma mutumin da ya raba abubuwa guda biyu, waɗanda abubuwan nan guda biyu suna da siffofi waɗanda su ake lura da su, waɗanda su ne suka haɗa su. An fahimta? Kaga a nan faɗa da Bayahude ya yi da Musulmi a Madina. Wannan Bayahude ya ji zafi ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ya ji zafi ya zagi Annabi Musa. Da Annabi ya zo yana faɗa sai ce, "Ku daina bambance tsakanin annabawa, ko da ni da Yunusa ɗan Matta, wanda ya taɓa fushi ya tafi kifi ya haɗiye shi kaza, to ko da ni da shi ku daina bambancewa." To yanzu me yasa a wannan hadisin, me yasa a waccan ayar da take cewa la nufarriqu baina ahadin min rusul, me yasa aka hana bambance annabawa a nan, a halin da kanshi ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd? Me yasa to aka hana? Saboda a nan mafi girman siffar da ta haɗa Annabi Musa da Annabi Muhammad ta tabbata. Don haka yanzu ba ana maganar daraja wanne ne ya fi ba, wannan Allah ne zai hukunta. Don haka ni da kai mu ja baki mai shiru. Amma yadda aka tirsasa mini in yi imani da Annabi Muhammad a matsayin ɗan aiken Allah ne, idan ne imani da shi a haka, haka aka tirsasa min in yi da Annabi Musa, na ƙaryata shi, to na kafirce Annabi Muhammad ma. To ashe kun ga a nan, idan dai ba siffofin da Allah ke lura da su ne ka lura da su ka cire wani annabi cikin annabawa ba, misali a zo a kawo wani annabin ƙarya kamar Sajjah da makamantan waɗannan annabawan ƙarya, kamar Gulam Ahmad Mirza, shugaban 'yan Ƙadiyaniya da suka ce shi ma annabi ne. Yanzu in ka dubi siffofin annabta da annabawa, irin waɗannan ba su da ko ɗaya. In ka dubi siffofin fasikai da zindiƙai, sai ka ga suna da su. To in dai ba waɗannan siffofin za ka yi amfani da su ka raba abin da aka ce guda ɗaya ba ne ko, to ka yi mummunan ƙiyasi. Kun ga kenan wannan ya nuna mana dole mu san siffofin Allah, dole mu san siffofin annabawa, to dole ne mu san siffofin Ƙur'ani, to dole mu san siffofin sunna. To bai halatta ka bi waccan sunnar ka ƙi bin wannan ba, bai halatta ka yadda da waccan aya ka ƙi bi ba, sai in waccan aya ba ta ɗauke da siffofin da aka siffanta Ƙur'ani da shi, sai zama ba Ƙur'ani ba ce. Allah ya sa kun fahimci ma'anar bambance raba abubuwa guda biyu ba tare da siffofin da Allah da manzan shi suka ainihin hukunta ba. To duk wanda ya wannan, fa qiyasuhu fasidun, kiyasin shi ɓatacce ne. Malam ya ce a duba Majmu'ul Fatawa ta Ibnu Taymiyya, mujalladi na 19, shafi na 287 da shafi na 288, ko kuma zuwa wannan shafin. Sannan ya ce a duba kuma Risalatu Sheikhul Islam fil Qiyas, Dimnal fatawa. Akwai littafi ɗan ƙarami da Ibnu Taimiyya ya rubuta akan ƙiyasi a cikin Majmu'ul Fatawa, a cikin mujalladi na 20, shafi na 504. An fahimta jama'a? Zuwa shafi na 542. Gashi sai mala yake cewa wa qad tubi'at mufrada, an buga wannan littafin daban, bi inayati Muhibbuddin al-Khatib, Malam Muhibbuddin al-Khatib wanda ya rubuta littafin Khutut al-Arida. Wannan littafin Khutut al-Arida ma ahwajana ilai, ana buƙatar littafin yanzu. Ma'ana Khutut al-Arida shine zai yiwu a haɗa kai tsakanin 'yan Shi'a da Ahlus Sunna. Khutut al-Arida, zai yiwu a haɗa kai tsakanin 'yan Shi'a da Ahlus Sunna. Aminuddin Abubakar ya fassara. Sale Zaria shi kuma ya fassara raddin da 'yan Shi'a suka yi akan wannan littafin. Wurin ka bincike jama'a, kar ku zauna da ka. Maza suna nan suna aiki, karatu ake, nazari ake yi. In ka je gaban masu littattafai, ka je da kuɗi, in ka siya ka je ka karanta. Wasu littattafan da nake faɗi kuna nan da su a ɗaka. Tsautsayi ya sa ka siya saboda kana da canji, amma kuma tsautsayi ya sa baka karanta ba. Saboda me? Baka yi rijista kanka ɗalibin ilimi ba. Allah ya kiyaye. Gashi ne yake cewa taba'a ta uku wadda aka hijira na da 1394, yanzu kusan shekaru 40 kenan da buga littafin. Wa zakara al-Khatib al-Baghdadi, sannan al-Khatib al-Baghdadi kuma ka kiyaye, ba wancan Khatib ɗin ba, Muhibbuddin al-Khatib daban. Al-Khatib al-Baghdadi tsohon malami da dadde mai littafin ainihin wato abin nan Tarihu Baghdad. Gashi nan yau zai kawo mana wani littafin shi ne, Al-Faqih wal Mutafaqqih, littafi ne da ya akan tsarin neman ilimi da sauransu. Yace Khatib al-Baghdadi ya ambaci annal qiyas ala darbaini, qiyasi ya kasu nau'i biyu, darbun minhu fi tauhid, akwai qiyasi a tauhidi, wa darbun fil ahkam, akwai kuma qiyasi a cikin hukunce hukunce. Shine ɗazu ne muku ishara. An gane? A cikin tauhidi akwai kiyasi, a cikin abin nan. Wa zakara annal qiyasa fi tauhidi ala darbaini, yace kuma kiyasi a tauhidi ko shi ma bugu biyu ne, nau'i biyu ne, qiyasun sahihun wa qiyasun fasidun, akwai ingantacce akwai ɓatacce. Wa zakara annal qiyas al fasid al mazmum, kuma ya ambaci cewa ɓataccen kiyasi da ake zargi, huwa alladhi yu'addi ila al bid'ati wal ilhad, shine wanda yake kaiwa zuwa ga bid'a da kuma ilhadi, kafirci, zindiƙanci, musun abubuwa. Kuna jin wannan da kyau jama'a? Ƙiyasi ɓatacce a tauhidi ko shine abin da Fir'auna ya yi, shine abin da Iblis ya yi. Khalaqtahu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni ka halicce ni da wuta, shi ka halicce shi da ƙasa, ya za ka ce in yi mishi sujuda? A halin yanzu abin dubawa, Iblis, ka yadda Allah ya halicce ka? Eh. To yanzu duba madda, unsarin da aka halicce ka ba shine yake da muhimmanci ba. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu da wanda ya je aikin hajji a ƙasa, da wanda ya je a sama, da wanda ya je a jaki, ba shine Allah yake duba ya ce hajjin wannan mai jaki ta fi wahala don ya sha wahala, ya yi tawalu'u. Hajjin wannan mai jirgin sama ita kuma ita ce kaskantacciya don a cikin air condition ya taho ma yana bacci, ana raba mai abinci, ana lallashin shi ya ci. Ko kuma a juya a ce kai, wannan da ya je hajji a kafa ya fi shan wahala, kai, wannan da ya je a jirgin sama ya fi kashe kuɗi. Ba wannan ne Allah yake duba ba. Haka ku kiyaye. Wannan Allah ya halicce shi da wuta, wannan Allah ya halicce shi da iska, wannan Allah ya halicce shi da ba wannan ne Allah yake duba ba. Abin da yake dubawa shine Allah ne ya halicce ka Iblis? Eh. Allah ne ya halicci Adam? Eh. Allah ne ya ce ka yi sujuda ga Adam? Eh. To ka yi. Shine ne muku wannan misali. A cikin gidanka kana da ɗaɗan shekara 20, kana da ɗaɗan shekara 3. Wannan ɗan shekara 3 ya isa ya ce wannan ɗan shekara 20 wanke min kaya? Bai isa ba. Bari mu yadda za ku fi fahimta. Ɗan shekara 20 da ɗan shekara 7. Ɗan shekara 7 sai ya ɓata kayan shi, sai ya ce wa wan shi ka wanke min. Ya yi ladabi? Ya yi rashin ladabi a babin biyayya.
To yanzu sai kai uban sai ka zo ka ce wane ɗan shekara 20, ɗibi kayan wane ɗan shekara 7 wanke, in ka wanke ka goge ka kawo mini. Sai zo ya ce, a ya zan wanke kayan ƙanina? A'a, yanzu ba kayan ƙaninka ba ne, aikin ubanka ne. Kuna fahimtar yadda abin yake? Wannan shine irin kiyasin da Iblis ya yi. Walillahi mathalul a'la. Allah ya sa kun fahimta. Walillahi mathalul a'la. Amma na yi muku misali ne wanda ku za ku fi fahimta. Iblis, Allah ya halicce ka, kai ka ce khalaqatani, ka ce khalaqatahu. To yanzu manta da madda, manta da abin da aka yi halittar. Sannan ma mana'aka an tasjuda, ma mana'aka an tasjuda, me ya hana ka ka yi sujuda? To waye umarni da sujudar? Allah. To kaga da Iblis ya dubi wannan nahiyar ko, to ba da ba zai saba wa Allah ba. To ina son ku duba, da yake Iblis shine jagoran duk wani ɓatacce, to duk wani ɓatacce a tauhidi ko, to ta wannan yake ɓata, da wannan filosofin ne. Ina son ku dubi wannan da kyau ku gani. Ya za a ce ni in yi mishi sujuda? Yo ai wuta tafi ruwa, tafi ƙasa, tafi ƙasa. To bari ku ji, hatta a cikin philosophy, hatta a cikin mantiki, wannan kiyasin ma kuskure ne. Babu inda wuta tafi ruwa, ƙasa, afwan, babu inda wuta tafi ƙasa, babu. Hatta a cikin falsafar wuta ana siffanta ta da mai hallakawa, ƙasa kuma fa mai gyarawa. Ba abin da ake iya ɗora shi ya rayu akan wuta, babu. Duk wani abu mai rai, ran irin namu ne, ran irin na tsirrai ne, ran irin na dabbobi ne, duk wani abu da aka saka shi a wuta, bayan 'yan mintuna sai ya sauya. Shi yasa Bahaushe wata karin magana, ya cire mini kitse a wuta. Ka san ma'ana wannan karin magana? Abin da ya gagare ni ya yi min kitse a wuta, ciro shi. To sai Bahaushe ce ya cire mini kitse a wuta. O, abin da ya gagare ni, kaga ɗan ya cire min kitse a wuta. To wuta duk abin da aka saka a kanta baya rayuwa. Ƙasa fa komai na iya zama a kanta har da wuta, amma ƙasa ba ta iya zama ita da kanta a kan wuta. To kun ga mummunan kiyasin da ya yi. To ina son ku gane duk 'yan iska da kuke ganin su a duniya ko, mummunan kiyasi suke wa kansu. Mummunan kiyasi suke wa kansu wanda babu nazari. Ha, ai zamani na Annabi Shahu, kowa ya zo ɗibi rabon shi. Eh, abban mu mu more. Eh, in mun tsufa ma tuba. Waye ce maka zaka tuba? Kuma in ba ɗan iska ba ne kai, cikin annabawan ne ne Annabi Shahu? Duk waɗannan kuna ji ko suna daga cikin kiyasi ne fa, al'aqisa alfasida, al'aqisatul fasida, munanan kiyasai ne. Allah ya kiyaye. To gashi nan dai mala yake cewa nahwu tashbihil khaliq bil khalq, kamar siffanta Allah da halittu, wa tashbihu sifatihi bi sifatil makhluqin, da kuma siffanta siffofin halittu, siffofin Allah da siffofin halittu. Duk wannan kiyasi ne a me? Kiyasi ne fasidi. Sai a ce a to tunda kun ce lallai mu yadda Allah yana da hannu, to mun yadda Allah yana da hannu. To yanzu kai cikin hannaye wannan hannu ne yafi kyan halitta? Sai ka ce mishi hannun mutum. Laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim. Sai ce to kaga kenan yanzu a siffanta Allah da mafi kyawun hannu, to wannan yafi. An gane? To wannan ko shine kiyasin su Muqatil ibn Sulaiman, tabi'i ne, babban malami masanin tafsiri. Ina nan na shiryo wani karatu ne da zan yi a kansu an na zo karatun Sharhu Sunna, jama'a, saboda wannan hadisin Ya ɓallo wani babi ne a cikin aƙidar salafiya, shine marahilu zuhuril biɗa, da yake cewa muna Yahaya ɗan Ya'mur ya ce muna zaune sai Ma'abadun Juhani ya kawo aƙidar cewa innal umura unufun, al'amura unufun, Allah bai san me za a yi an jima ba, bai tsara komai game da halittu ba, al'amura suna faruwa ne daga sanda suka faru, daga sannan yake sani. To shi yasa nake ce muku ko ku yi haƙuri in karantar da ku abubuwan nan na aƙidar salaf. Ina kallon wannan hadisin sai na ga ya ɓallo wani babi ne a cikin aƙidar salaf, shine me? Marahilu ko marhalatu zuhuril biɗa, wai yaushe bidi'o'i suka fara faruwa. Shi yasa sai na zauna na ce to shikenan, bari in yi nazari, zan ɗauko tarihin bidi'o'i ne har zuwa yau da muka samu kanmu insha Allahu ta'ala. Don haka Sharhu Sunna shi littafin sharhi yake, amma yayi ne daidai da ɗalibai da malaman zamani shi. Ni kuma na karanta yanzu sai na dubi daidai da ɗalibai da malaman zamani na. Na ce kawai tun da sharhi ya yi sharhi na karanta, to ai har yanzu mu a wurinmu wasu wurare a cikin Sharhu Sunna tahtaju ila sharh. Na haka la nastaghni bi sharhihi. Kun ga shi da ya tashi bai dubi waɗannan nahiyoyin ba, saboda me? Saboda ɗalibai da malaman zamanin in suna karantarwa ana fahimta waɗannan abubuwan ko suna saka cikin karatuttukansu. Amma mu yanzu inda na wuce wannan wurin ban kawo wannan babin ba, da zan saka muku gasa kacinci kacinci cewa akwai wani abu da ya kamata a tattauna a nan, me ƙarshe kowa zai dindin. Marhalatu zuhuril biɗa, yaushe biɗa ta fara bayyana, wane salo ta rinka ɗauka lokacin da ta bayyana ɗin. Haka duk ranar karatun Sharhu Sunna ɗin nan ko to ka zo da kuɗi za a yi photostat da za ka siya. Don so nake ina karanta ina takaita, kai ma kana da shi a hannu. In ka tafi gida ka je ka karanta ka fahimta, me yiwa ka fahimci abin da ni kaina da na gabatar maka ban kawo ba ko ban fahimta ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ka adana, ka adana, saboda nan da shekara 30 in Allah mai da kai malami ɗaukowa za ka yi kawai. Kar ka zama baka da kan gado. Shine abin da na gaya muku, al'imamu Abu Hatim ya je yayo karatu sai bai dogara da abin da ya karanto ba, ya rubuto ilimi ya zubo a buhu, suna tafiya sai jirgin ruwa ya datse biyu. Wannan shine ƙarshen bala'i. Daga shi sai kuma lahira. Tsoho ɗan shekara 70 da wani abu, jirgin ruwa ya datse, ga buhun littattafai. Dama cewa za a yi baba hau a miƙo maka, in an je kuma eh baba sauka a miƙo mishi, kuma nashi ne ya datse, kuma duk duniya ba abin da yake ji da shi kamar waɗannan littattafan. Kuma ya tattalo su ne wai ya taho da su ga wani ɗa da yake ji da shi duk duniya fiye da kowa. Sai jirgin ruwa ya datse. Abu Hatim ya ce wato rashin lafiya ma wani lokacin ƙarya take, ita kanta rashin lafiya da tsufa ma wani lokacin ƙarya ne. In wahala ta zo sai ka ji ka zama saurayi, ka warke. Ina fata an gane. An taɓa wani bala'i jama'a, wallahi wani bai da lafiya ya ƙone ne, gobara ta zo sai a gan shi can a bayan gida a zaune yana nishi. Ta ina ka fito? Ya ce ta wundo. Ya ice shi ma bai san yadda ya fito, bai san yadda ya fito ba shi ma. Sai aka same shi ya ci gaba da jiya a bayan gida. To ai ka warke tun da haka kawo nan. A'a, bala'i ne da ya zo shine ya darkake wanda yake ciki, shine ya fita ta wundo, kuma ya iya ɗan gyasawa da karyayyar kafa da wuta a kafa shi an nannaɗe da bandeji, ya tafi kuma sai je ci gaba da nishi. To tun da haka daure ka fita cike nan ka ce jama'a ka warke. Dattijo Abu Hatim ya ce sai ya ɗaga littattafan haka, yana tsaye a cikin teku yana langa, yana ƙara kan shi tsawo, ma'ana su littattafan kada ruwa ya taɓa su, yana tawassul, yana ibtihalat, ya Allah ka taimake ni in kuɓutar da littattafan nan zuwa ga Abdurrahman. Me ya faru? Allah ya amsa addu'ar shi. Ya zo ya zaunar da ɗan ya karantar da shi waɗannan littattafai, ya ɗura wannan ilimin. Shi yasa gaba ɗayan Abdurrahman ilimin uban shi ne yake fitowa a jikin shi. Duk inda ka duba sai dai ka ji ya ce ƙala abi, zakara abi, sa'altu abi, faƙala, ko ina duk littattafan Abdurrahman kawai baba ya ce, na tambayi baba, an yi Komai kawai wannan ilimin uban ne yake manifesting a cikin littattafan shi. Kitabut tafsir, aljarh wa ta'dil, dukan littattafan shi, dukan littattafan Abdurrahman. To idan kun fahimci wannan, abin da kawai nake so in gaya muku a nan shine me haƙiƙanin al'amari. Idan aka zo da littattafai irin waɗannan aka yi photostat ko, to ka adana, ka adana. Yanzu kun ga wannan littafin, gashi ƙwaya ɗaya muke da shi a makarantar nan, kuma kowa neman shi yake. Khutbatul haja allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuha ashab, ƙwaya ɗaya ce kuma kowa nema yake. To gashi nan an yi photostat, an ce duk wanda yake so ya je a yi mishi photostat. To in ka samu ko, to ya kamata sai ka samu kamar kwafi uku, sai ka adana guda biyu, sai ka ɗauki guda ɗaya kana amfani da shi. In ka gama shi ma ka adana shi. Amma ba bayan lokaci wannan ya yage can, wancan ba ka lura ba, ka dogara da cewa ai in ya ɓata za a samu, ko kuma kai kanka wai baka san nan gaba Allah zai yi aiki da kai ba. Ko kun fahimta jama'a? To ba a wasa da kayan aiki jama'a. Wani immigration yana gaya mini cewa wata ran an tura su bakin ruwa suna aiki, mesa ta zo, mesa ta zo sai ta haɗiye kafar ɗan uwan shi. Yana kwanci yana bacci, sai ji mesa ta kawo har cinye shi, tana haɗiye shi. Yana da wuƙa, yana da bindiga, amma ya yi bacci, ya yi sakaci har ta zo. Shi ne mahallin shahid. Shi ne sai ya tashi abokin aikin shi a natsa, sai yake ce mishi, ina cikin haɗari, amma ka yi motsi, kai ka riƙe bindigar, ni kuma zan riƙe wuƙa, zan tsaga bakinta. Ina tsaga bakinta, in kaga ta fara tsalle sai kai shooting, sai kai kuma kai harbi. Haka suka yi. Sai da wancan ya je tukuna ya ready da bindiga, shi kuma wannan ya sa fiya sai ya farke ta. Yana farke ta sai ta fara hauka, sai da ta kwantar da duk bishiyoyin da ke wurin, ta yi face-face da wurin, shi kuma ya gangara ya je ya ɓace. To me ya faru? Wancan kuma ya harbi. To amma duk me kawo haka? Sakaci da kayan aiki. In ka sake kai sakaci da littafi, kai ɗalibi ko malami ko, to mesa za ta zo? Ita ce bid'a. Mesa za ta zo, za ta, eh wallahi kuwa. Ai over the years da kuka ji muna rugurguzar su suna tsoron mu ko, waɗannan littafan ne. Za a faɗi magana a ce zo ga littafin, kai kuma baka da shi, karatun ka kake da shi, karatun yan wuta. Ina fata an gane. Gashi nan sai yake cewa wa tashbihu sifatihi bi sifatil makhluq wa daf'i qiyasihi ma athbata Allahu li nafsihi. An gane? Da tunkuɗewar shi da yake yi da ƙiyasin shi ga abin da Allah ya tabbatar wa kanshi. Allah ya ce yana da hannu, kai ka ce Allah bai da hannu. Don in aka ce Allah na da hannu, to ai an kwatanta Allah da halittu. To ai an kwatanta Allah da halittu shine kiyasinka. To ai an kwatanta Allah da halittu shine kiyasinka. Inkarin ka fa, ta'tilin ka fa, shine da ka ce Allah bai da hannu. Allah ya ce yana da hannu, yadullahi. Kai kuma sai ka ce la yada lillah walakin lahu quwwa. To me ya kai ka ga walakin? Me ya kai ka ga la yada bayan ya ce yadullahi? Saboda kiyasi fasidi. Sannan wa wasafathu bihi rusuluhu, manzannin shi suka siffanta shi da irin waɗannan siffofin. Mimma yunfihi alqiyasu bi fi'lihi, wanda yake shi kuma yake ɗauko ƙiyasi da aikace, yake sanya ƙiyasi a aikace, yake ainihin ture waɗannan siffofi na Allah. Gashi nan malam ya ce ka karanta littafin Alfaqihu wal Mutafaqqih. Alfaqihu wal Mutafaqqih, wannan littafin mujalladi biyu ne wanda aka yi ta haƙiƙi. Gashi nan Al-Khatib al-Baghdadi a mujalladi na 1, shafi na 209. Jama'a kun fahimci wannan? To sai mu koma baya. Har yanzu fa karatu ne muke mai zai yasa da kun ga ina cewa ina zaton yau za a kammala littafin, ba zai kammala yau ba, saboda an taho ne inda Ibnu Taimiyya Yake yana bina'in furu' ne alal usul. Yana son ya nuna maka wasu ƙa'idoji ne da a kansu ake gina komai na musulunci. Kaji ƙa'ida ta farko ita ce me? Ka rinƙa kana kai buƙatarka ga Allah, ka rinƙa roƙon Allah, ka rinƙa karatun Ƙur'ani da hadisi da maganganun malaman salaf. To sa'an nan kuma in kai ka karanta waɗannan ƙiyasa-ƙiyasa nasu, to kai ka san cewa ba abin da ya ɓadda mutanen nan sai shubuhohi waɗanda suke ɗauka cewa hujjoji ne, waɗanda kuma ma khayalat ne, tunani ne kawai, babu su a haƙiƙa. Gashi ne yake cewa au shubha murakkaba, an gane, min qiyasin fasidin, au qadiyatin kulliya, ko kuma qadiyya kulliya. Qadiyya kulliya a wurin malaman mantiki shine maganar da tana iya yiwa a ce wannan gaskiya ne, tana iya yiwa a ce wannan ba gaskiya ba ne. Cikin kuwa ne ya san littafin Isa Guji? Ina waɗanda suka yi haya Islam? Da Allah, an karantar da ku Isa Guji? Aha. To duk wanda ya karatun haya Islam, ban san yanzu ko ana karantarwa ba. Ai ko a da da ake karantarwa, wani malami yana karantarwa yana cewa wallahi baya fahimta me yake karantarwa shi kai. Littafin mantiki ne, Isa Guji. Zan fito muku da shi na wajen kwafi 10, ina muna da shi birjik a makarantar nan kama. Isa Guji ɗan littafi ne ɗan ƙarami na mantiki haka. Eh, mene? Al-mantiqul wadih ake karantarwa yanzu? Shi ma ba a fahimtar shi, tafiya kawai ake ana Allah ya ji kan musulmi dai, shi ma mai karantarwa ya kosa abubuwa su abin nan. Ina fata an gane. To in ka karanta Isa Guji zaka san ire-iren waɗannan abubuwan. To me suke nufi da alqadiyya? Me suke nufi da alqadiyya? Shine abin da zai iya yiwuwa ya zama gaskiya ko kuma me? Ko ƙarya. Yanzu duba littafi, yanzu wannan zai iya zama gaskiya ko ƙarya? To wannan ba ƙadiyya ba ce. To amma Allah a sama yake. Bari muku misali kawai kai tsaye ga abin da suke nufi. Allah a sama yake. Yanzu wannan magana zai iya yiwa gaskiya, zai iya yiwa ƙarya. To sai su ce maka to wannan ƙadiyya ce. Wannan language, wannan istilahin su ne. Istalahu ala qadiyya bi ma'ana ma yahtamilu sidq wa yahtamil al-kadhib. Malam ya ce ko shubuha murakkaba da kiyasi, ko kuma qadiyya kulliya, wato wata qadiyya wadda yake za su ɗauka cewa ai wannan kam tana iya yiwuwa ta zama gaskiya ko kuma wanda ya zama ƙarya. Wato yana faɗin hujjojinsu ne, abubuwan da suke kafa hujja da su. Gashi nan shi kan shi malam da ya kawo wannan sai ce a je ainihin wato a duba abin nan mai yake al-mu'jam al-falsafi, shafi na 147. Sannan can kuma da ya kawo kulliya din sai ce ma'ana yasduqu ala kathirin yumkin an yashtariku fi hadha al-ma'na wa yuqabilu al-juz'i مثل الإنسان والحيوان. والقضية كلية هي الحكم على جميع الأفراد، نحو قول بعض المتكلمين كل موصوف ها فهو جسم. Duk abin da aka siffanta shi to jiki ne. To nan ne zan iya yi muku bayanin da za ku fahimta me suke nufi da qadiyya kulliya. Sai su ce duk abin da aka siffanta shi to jiki ne. To sai su ce to yanzu an siffanta Allah, eh, to yanzu Allah jiki ne kenan. Sai su ce to a'uzu billahi, kuma Allah ya zama jiki. To a ƙarƙashin haka to kada a tabbatar wa da Allah wannan siffar. Ku ji, su ne suka ƙirƙiro ƙa'idar, suka ce kullu mausufin fa huwa jismun. Duk abin da aka iya siffanta shi to yana nuna cewa jiki ne. To kuma jiki to halitta ne. To halitta kuma ba Allah ba ne. Kun ji na shiga mandikin fa nema fa. Bari maimaita kaina, wai ina son ku gane duk abin da aka siffanta shi to jiki ne. To kuwa jiki halitta ne. To halitta yana iya faruwa, yana iya karewa. To Allah ya kubutu daga ya zama yana iya faruwa, yana iya karewa. Don haka Allah ba jiki ba ne.
To bai halatta a siffanta shi da siffofin jiki ba. To in ya zo sai ce to daga yanzu kaka sake cewa Allah yana sama, domin jiki shi ake wa wuri. To Allah ba a yi mai jiha. Sai a ce i ba a yi mai jiha, amma ya yi wa kanshi. Ya yi wa kanshi. Shi ya ce Arrahmanu alal arshi stawa, bai ce Arrahmanu tahtal ardi ba, sai ce alal. Shi ya wa kanshi. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi, shi ya wa kanshi wuri. Dan wani lokacin ahli sunna suka haɗu da ɗan bid'a, musamman wanda ya kware da mandiki ko, sai ya rinka lazimta musu kalmomi da za su tsorata. Yanzu nan ka yadda a ce Allah yana da wuri? Sai ka ce ƙwarai da gaske, ƙwarai. In muka haɗu da su a Mina, wani lokacin zaman Mina jama'a, ni gaba ɗaya wannan hayaniyan muke da su. Ka yadda a ce Allah yana da wuri? Ce ƙwarai da gaske. Wani ɗan Senegal yana jin larabcin tsiya. Ka yadda a ce Allah yana da wuri? Na ce ƙwarai da gaske. Sai ce khallas alkalam, shi magana ta ƙare, ba zai ci gaba ba. Na ce a'a, al'ana ba da alkalam, yanzu magana ta fara. Sai tashi ya tafi. Ko kun fahimta? Saboda wani lokacin Ahlus sunna ko rashin gogewa, to yan bid'a suna. Don haka na zo muku da wannan littafin da nake faɗa muku abin nan, ku same shi, gashi nan, Adabul Bahthi wal Munazara. Ku karanta shi, gashi zan aje muku wannan kofin. Wannan kofin wanda aka yi ta haƙiƙin shi ne, gashi, Adabul Bahth wal Munazara. Bayan da na yi muku wannan bayanin na bincika, sai na ga ashe ma har muna da wannan taba'a muhakkaka. Ba wani abu ne bambancin ba dai, kawai wannan an yi mata kwalliya ne da bugu mai kyau kawai, amma duk ɗaya ne wannan. Ku yi nazarin shi, za ka iya gano ƙa'idojinsu a bisa hasken malaman sunna, domin babban malamin sunna ya rubuta shi, Al'imamu Muhammadin Amin Ibnu Muhammadin al-Mukhtar Ash-Shankiti Al-Jakani. Gashi shi ya rubuta wannan littafin. Kana buƙatar ka karanta shi, za ka iya gane duk sirrinsu da kuma ɓatansu da kuma ya za ka yi ka iya bullo musu. Tsarki ya tabbata ga Allah. Albani Muhammad Nasiruddin yana cewa kullum ya kalli Shankiti sai yana kallon kamar Ibnu Taimiyya yake gani. Wannan malamin ba shakka ba za ka girmama Albani shi kanshi akan wannan magana da ya faɗi. In ka karanta littafan Shankiti, ka karanta na Ibnu Taimiyya, za ka ce wallahi waɗannan irinsu ɗaya. Tsarki ya tabbata ga Allah. To ku karanta wannan littafin, za a gane waɗannan abubuwan. Su ne za su assala ƙa'ida, su za su kafa ƙa'ida. Ku ji, in suka kafa ƙa'idar sai su hukunta ayar Ƙur'ani da aƙidan musulmi a kanta. Ka ji ɓata. Amma ita ƙa'idar ba an kafa ta ne a ƙarƙashin wata aya ba, a'a, a ƙarƙashin ilimi ne na Yunan, Girkawa, Greeks, kafirai waɗanda suka ce ba Allah. Sai ka je ka ɗauko iliminsu da suke tabbatar da ba Allah, sai ka ce za ka wanke shi da soso da sabulu, kai kuma ka tabbatar da Allah da wannan ilimin. Ba annabawa, suka ce ƙarfin rai ne da ƙarfin zuciya shine annabta. Suka ce mu'jiza da karama ƙarya ce, ba ta. Suka ce kawai tsaurin ido ne, kowa in ya iya zai yi, da gwargwadon kuma yadda wani ya iya shine a cewa na tashi tafi. A ƙarƙashin wannan sai ka ce ka ɗauko wannan ilimin, ku ji, wai ka gyara shi, za ka tabbatar da cewa akwai Allah. Ba dole a samu ruɗani ba. To ku ji, su masu ilimin asali sun ce ba Allah. To kai kuma yanzu ka ɗauko ilimin, Allah yana cewa yana da kaza, yana wuri kaza, kai kuma kana cewa babu, babu. Menene mafad? Wace fa'ida? Me ƙarshen fi hashiyatil mataf? A ƙarshen magana me za a kai kai ma? Ba Allah. Ko kun fahimta jama'a? Ina son ku fahimci wannan da kyau ku gani. Kamar karatun boko ne. Ka karatun boko ko idan babu addini a ciki ko, dole sai mutum ya ɓata. Dole sai mutum ya ɓata, dan karatun ɓatattu ne. Dole, ba yadda za ka yi baka san addini ba kai boko ko, sai ka ɓata. Mafi ƙarancin ɓatar da za ka yi ko ita ce mafi girman ɓata. Mafi ƙarancin ɓatar da za ka yi shine mutane ba za su damu ba, ita ce mafi girman ɓata a musulunci. Misali, filin tambayoyin Amsoshin takaddunku na BBC na wannan makon, ku je ku ji shi, yana nan akan intanet. Aka ɗauko wani professor musulmi ne daga wata babbar jami'a a Nijar, shekaran jiya jiyan nan aka sa a nemi shi tambaya dangane da Nelson Mandela. Kalmar farko da zai fara faɗi game da Nelson Mandela, sai ce Allah ya ji ƙanshi. Sanda yake cewa Allah ya ji ƙanshi ɗin nan, ba wani damuwa a tattare da shi, saboda yana ganin Nelson Mandela ya cancanta Allah ya ji ƙanshi, saboda ya yi wa humanity, ya yi wa ɗan adam gwagwarmaya, ya ƙwaci rai, ya taimaka. Saboda haka musulmi ne, amma da yake bai san addini ba, professor, amma yana cewa Nelson Mandela ɗan kishin ƙasa, Allah ya ji ƙanshi. Jama'a kuna fahimta? Shine mafi ƙarancin ɓatar. A lokacin da yake faɗin haka, yana ganin meye wannan? Ai bai ma san ya ɓata ba. Ɗan jarida ma da ke mishi tambaya, mai bai damu ba. Mutane kuma mutum nawa ne sun ji wannan program ɗin? Ni ta intanet ɗin dare yayi nake kunna BBC in ji kawai, in ji VOA, in ji duk wannan rudanin nasu. Amma abin da nake so ka fahimta shine me yana faɗi ko gezau bai ba, shine yana ganin wannan to amma ka ce sai ce maka to wannan mutum ya taimaka mutane, ya yi kaza, kaga shi yana ganin ƙaramar ɓata ce, me wannan? To shine kuma mafi girman ɓata. Saboda haka ku ji jama'a, wallahi ko in na gaya muku ina inkarin uslubin islamiyya da ake yanzu ko, to aƙida ta ce. Islamiyya da ake ina inkari jama'a, saboda kashe addini ne. Me yasa na ce yaranmu za su zo su wuni a boko da safe, za su tafi islamiyya da yamma? Ko jiya wani uba ya zo ya tabbatar mana da haka, ya ce za su fito tun ƙarfe 5, za su tashi matansu a yi wa yara wanki, a yi musu wanka, a gyara musu jiki, dan dai su tabbatar cewa sun shiga aji ƙarfe 8. Ba za su tashi ba sai ƙarfe 3 kafin a dawo da su, saboda gosulo da turmutsitsi. Ku dubi Zaria ta fara ɗaukan wannan shape ɗin a nan a Gwaro, ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Ran Asabar da Lahadi kuma daidai ƙarfe 2 da ƙarfe 4 turmutsitsin masu biki. Ku duba gaba ɗaya kafirai su suke juya al'amarin rayuwa. Ku duba da kyau, ba za a dawo da yaro ba sai ƙarfe nawa? Sai ƙarfe 3. Ya ce wani lokacin daga tafiya ɗauko shi sai a zo mai da kayan islamiyya a mota, sai sa kayan islamiyya. Da an je islamiyya kuma sai fara bacci, sai malamin islamiyya ya fara dukan shi, me yasa kake bacci? Shi kuma yana kallon malamin islamiyya mugu ne, bayan na wuni na gaji. To me yasa ba za a dargaza karatun islamiyyar da karatun boko a haɗa su ba? In ba haka ba ko, wallahi a bar karatun bokon, wallahi a bar karatun bokon, don za su gama karatun bokon shegu, sai an je an biya 40,000 za su ci WAEC ta ƙarya. Duk a gama wannan wahalar, ba su fahimci komi a bokon ba, kuma sai an ba da 40,000 madadin 6,500 na kuɗin jarabawa, sai an ba da 40,000, sannan a je a rubuta mai jarabawa ƙarya, ya tafi jami'a ya kasa karatu. Nan ma kuma dole ya rinka samun kuɗi yana tipping 'yan iska daga ciki na malaman lecturorin. So ku duba, in dai musulmi ba za su yi tsarin da za a yi karatun addini a cikin izza ba ko, wallahi tallahi kowa ya cire ɗan shi daga makarantar boko don ya duƙufa ya karatun addini. Wallahi ina gaya muku wannan, shi yasa ko ni irin waɗannan islamiyoyi da ake buɗewa, ka je sai ka ga an gina islamiyya, da safe sai ka ganta a rufe. Still wai 'yan kwamiti su kuma da yake 'yan boko ne. Ni na rasa wai me yasa 'yan Arabiya suke ganin ɗan boko ya fi su ne. Me yasa an yaƙe ku a cikin tunaninku kenan? A musul duk waɗanda suka rubuta littafan nan jama'a, they were not academicians. Ma'ana ba ƙwararru ba ne, ba su iya ilimi. Ma'ana kun kauce daga fannin su ne? A kuna fannin su kuma sai wani ya zo ya nuna muka tsari saboda ya yi boko. Galibin islamiyoyi 'yan boko ne kwamitin su.
To shikenan, me zai faru? Shi kuma sai ɗan boko ya fara ƙunƙuni irin wannan, amma ba irin wannan ba ne. Sai ce, ya za a ce makaranta kamar wannan da safe an rufe ta? Abin da yake so, a zo a kafa boko da safe, islamiyya a ci gaba da yi da yamma. Ina gaya muku, yin islamiyya da yamma kashe addinin Musulunci ne, a ce an wuni a boko. Saboda haka ina inkari, a je a buga a kowace jarida, a faɗa wa kowa, amma a ruwaici abin yadda na faɗe shi. In dai haka za a ci gaba, to ku dubi 'ya'yanku yadda suke lalacewa, saboda psychologically aka fara lalata su da nuna musu wannan karatun shine gaba. Saboda haka menene mafita? A haɗa karatun addinin Musulunci, sai a saka na boko a ciki, kuma kowanne a bashi ƙarfin da yaro zai iya yi. In ma ƙarfe 3 za a kai, a kai ƙarfe 3. Amma in yaro ya taso, to shi kenan, ya je ya huta, ya je ya wasa, ya je ya shakata. Amma ku dubi rashin kan gado. Yaro ya fito gida tun ƙarfe 7, ya isa makarantar boko 8 saura kwata. An yi karatun boko har ƙarfe 2, ana tashi sai a ce ga aunty, ga uncle sun ce za a yi lesson, kuma kuɗin lesson daban. In kuka je Abuja ko za ku ga haukan ya wuce haka. Akwai wata mata da ta zo da wani system. Ita in aka tashi, ita ba makaranta ba ce, a in an tashi ku kawo 'ya'yanku, za ta yi musu lesson da assignment har zuwa ƙarfe 5. So da haka za ka ga a Wuse 2 mun zauna makwabta ni, mukan zauna muna hira da ita. She makes a lot of money. Kuɗi, kuɗi take samu. Don barin gaya ma, wata yarinya da take aikin shara a wani gida da suka bata, da ta ɗauki yarinyar ta nema ta cefane, cefane take zuwa kawai tana yawa, 60,000 take ba yarinya a wata. Me yin cefane, ba mai girki ba. Za ta dafa wa yara abinci, sun dawo daga makarantunsu, kowa ya zo sai a aje shi, sai ya shigo, za a ba shi abinci ya ci, a yi mishi lesson ko a yi mai assignment. Na haka in ya tashi tafiya gida, zai tafi gida ne, yana isa gida sai ya kwanta. To ƙarfe 5 ita kuma take tashin su. To ƙarfe 6 yara sun isa gida. To magana addini fa babu. Ranar Asabar kuma sai a ce a Potiskum suke, ko 'yan Gusau ne za su tafi, za a je weekend, sai a tafi, sai a dawo ranar Lahadi da sassafe kuma sai a tashi. Waɗannan su ne 'ya'yan ministawa ne, 'ya'yan daraktawa ne kenan, ranka ya daɗewa ne, wanda kuka dawo kuka naɗa mishi sarauta fagacin gari kaza. Gobe kuma in ya mutu ku ɗauka ku ba waɗannan 'ya'yan. Kunji a hannun arna suke tun safiya har dare. Wannan Abuja kenan da Kaduna. Locality mu Zaria, Gusau, Katsina, Sokoto, nan kuma fa ya ake yi? Nan kuma ustazai sun tsara makaranta za a fara ƙarfe 4. Don haka yaro ya taso ƙarfe 3, kafin ya zo gida a gurguje zai to islamiyya a gurguje, ya gaji, yana zuwa ya fara bacci. Sakamakon haka bai yi assignment ɗin boko ba. Nan kuma malami yana ƙoƙarin ya ɗora mai karatu, shi kuma bacci yake ji. La'asar ta yi, jikin shi ya yi sanyi, gari rana ta fara hucewa. Shi kuma malami ya wuni lokacin yana bacci. Ku ji fa, yanzu la'asar ta yayi wanka. Ku je ku ga malaman islamiyya, ya kafo hula, ya taho yana sheƙi, shi he feels fresh, shi yana jin shi zan. Shi kuma yaro fa, shi kuma down. To ku duba saman bakwai da ƙasan bakwai, wannan na ba da karatu, wannan baya ɗauka. Sannan ana nan idan yaron makaranta ta juya, makaranta in ta juya aka koma da shi ta yamma, sai a ce to shikenan malam, kuna da azuzuwan safe ne na islamiyya? Sai a ce babu. Shikenan, ya ce to shikenan, ba komai, shikenan kawai, ba komai, ba sai ya koyi musulunci ba, ba komai. Na afwan, in ya tashi ya gama sakandare, me ya kamata? Da sai a ce malamin islamiyya su shirya musu wani program ko? A'a, a yanzu ya gama sakandare, Ai ba ruwan shi da malamin islamiyya ma, ba zai gaishe shi ba. Kuma ba sai an zo an yi disengage ba, sai an zo an nuna to yanzu an cire shi ba. A ai kawai ya girma ya daina zuwa. Malami ya haɗu da hajiya, wallahi wani ba ya zuwa, ai to wallahi kuwa, wallahi malam yaran sai dai ku taya mu addu'a, wallahi sai dai ku taya mu addu'a malam. Eh, sai hajiya ta ɗan karkace sai ta zaro ₦500, to ala gafata malam, gashi wannan a rinka mana addu'a da Allah kada a manta da mu. Hadha waqi'una al-mu'asir. Wannan shine abin da muke ciki, shine halin da muka samu kanmu. To idan dai haka za a ci gaba, ku ne malaman islamiyya, kuna taimakawa kenan. Wannan ba ci gaba ba ne. Sai a zo a ce za a yayen yara, me aka koya musu? Sannan rana Asabar, Lahadi kuma sai ku ce kun fito da makaranta hadda, yara za su yi hadda. Duk waɗannan abubuwan ko muna wulaƙanta addini ne. Ma'ana addinin Musulunci bai zauna da gindin shi ba, sai karatun boko shi zai determining yaushe, yaya za a yi karatun addinin Musulunci. Ana nan in yaro ya samu makaranta a Malaysia, ko sallama ba za a yi da kai ba. Ana nan a haka sai a ɗauke ta, yarinya ce 'yar shekara 16, sai a ce za a biya mata aikin hajji, za ta tafi, za a biya mata umara. Kai ne malamin haddasu na Asabar Lahadi, ba za a gaya maka ba. Sai in ka haɗu da uban sai ya ce, ah, ba a zo an yi sallama da kai, wallahi malam sai haƙuri, ka sa abubuwa su mana yawa mu shikenan. Wato baka da wani muhimmanci a rayuwa. Kuma wai ko ana ta ruɗa ku, wai addini kuke wa hidima. A kusan kuna kashe addini ba ne. Inda gaske ne a kafa makarantar islamiyyar da safe, wanda duk zai sa ɗan shi ya zo ya sa ɗan shi. Amma a nan za ku samu karo da mutane. To don ka ku samu karon, to ku kafa makaranta. Sannan ku kafa makaranta, ku kawar da wannan motsuwa ta ustazanci. Cewa mun kafa makaranta za mu koyar da boko, za mu koyar da arabiya, don haka 3,000 a tam, 3,000 a tam. Na haka sai dai a samu wani ɗan motsatsen motsatsen malami da ya ɗan iya lissafi, wani ɗan motsatse motsatse, wani rabi da rabi haka, shi za a sa. Wannan ana ba shi 4,500 a wata, wannan ana ba shi 3,800 a wata. Su ne za su karantar da yaran. Don haka sai zama har yanzu makarantar ba ta share hawaye ba. Saboda haka akwai babban ƙalubale a kanmu. Na son ku kiyaye. Lallai ne idan ba za a yi tsarin da za a kiyaye mutuncin addini ba ko, to wallahi tallahi ku koma kuna koya wa 'ya'yanku addinin ko, wallahi kar ku sa su a makarantar boko. Dan na rantse da Allah, bari ku ji, ko kafara ba ne, kuma ba na da shakka wannan maganar. In mutum ya zo har ya mutu bai iya karatun boko ba, wallahi bai da matsala a lahira ko kaɗan. Amma wallahi bai san Allah ba, bai iya karatun addini ba, wallahi cikin matsala ya rayu, kuma cikinta za ku je ku rufe shi, a cikinta zai zauna ya tashi a cikinta. Sannan kuma fa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, qala kadhalika atatka ayatuna fanasita wa kadhalika al-yawma tunsa. Saboda haka ku kiyaye. Wannan babbar matsala ce muka ɗauko ta jama'a, kuma wallahi a samu gyara a kai. Kuma mu koma mu gani 'ya'yanmu suna da kazar-kazar na addini. Bokon kuma an yi corrupting nashi, yaran ba su da kazar-kazar ɗin bokon saboda me? Nan kuma kuɗi za su yi maka magani. Don haka kowane yaro ya iya uban shi sata, ya san abin da zai je kama ya siyar don ya rinka ba lakcarori miyagu. Sai ka ga a da yaya wannan ya shiga makarantar, wai da yaya yanzu har ya kai 300 level, wai da yaya har zai gama ya fita. Duk waɗannan tambayoyi ne waɗanda ya kamata mu rinka kaddara su. Malam, ka ce mene? Bismillah.
Daɗin hukunci akan wannan, malam.
Na'am.
Idan aka yi hutun yaran da a boko ɗin, to sai a ga sai a ɗauki yaran, maimakon a basu to sun samu lokacin da za su yi islamiyya.
Na'am. Karatun addini.
Sai a ɗauke sai a tafi hutu da su.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma ba a neman izinin malaman wannan islamiyya.
Ba za a nema ba, yau ina ruwansu da shi? Abin da dama kawai dai hana rantsuwa ne.
Tahillatal qasimi ne kawai kai su makarantar, dan dai ka a ce wallahi ɗanka baya makaranta addini. Na'am. Sharri ne babba, dole ne kuma ku kiyaye. Mu ne za mu zauna mu san ya za a yi da shi. Na'am, bismillah malam.
Akramakallah, game da kai bayanin da kai akan shubuhohi da ake kawo game da abin ga asma'u wa sifat.
Na'am.
To da yawa irin wayannan 'yan Senegal da kai bayani da sauran makamantansu.
Na'am.
Suna kafa hujja akan duk sunaye ko kuma duk wani sifa na Allah da ya zo akan zarf.
Na'am.
Yana nuna majazi ne, ba hakiki ba, kamar ayan da ka kawo fawqa aydihim.
Haka.
Yawwa, saboda tunda sun ce yadullahi fawqa aydihim.
Zarf.
Baya nuna yadun alhakiki, yana nuna majazi ne.
To kaga mantikin kenan.
Yawwa.
Shine an yi ginin wannan fassara ne a bisa wannan ka'ida almantiqiyya. To na ajiye muku matsalar ne, amma shi yasa na fara gegarar ta yau. Zan zo da littafin Shankiti wanda a nan ne zan yi muku magana. Shin akwai majazi ma a cikin Ƙur'ani? Majazi ɗin ma akwai a Ƙur'anin tukuna, gaba ɗaya ma tukuna? Yanzu ita wannan ƙa'ida ce ma ake so a waiwayi ma, tana da ma idon da za a kalle ta da shi? Ko kun fahimta jama'a? Zan zo muku da littafin. Shi yasa Shankiti ya yi da'awa a wannan zamanin, inna ma an yi ƙarancin buga littafan shi. Kun ji na ɗaya? Na biyu, malamai ne kawai ke iya karanta littafan Shankiti su fahimce su. Ina ganin wannan ma shine babban dalili. Yanzu ne aka fara bugawa wannan jama'a, wata tattaruwar bugu ce da aka tattara littafan shi. Kusan littattafan ne gaba ɗaya aka ainihin buga su. Kyauta ake bayar da su a Saudiya. An ba wani kenan muka haɗu da shi a Madina, sai kawo ya siyar mini da su. Ina jin lokacin ko riyal 300, amma ya kamata su kai wajen riyal 700, amma ni sai siyan min da su 300 gaba ɗaya, ya je an ba shi su kyauta. Tattaruwa hadda Adwa'ul Bayan da wani duka littattafan shi ne suke bugawa gashi nan. Su ainihin Bakar Abdullahi Abu Zaidin ne da sauran wasu daga cikin almajiran shi. Zan zo muku da wannan abin nan, da muhadarorin shi da abubuwan shi waɗanda duk ya tattauna waɗannan ƙadaya ɗin. Saboda wannan ƙadiyar bari ku ji. Na ɗaya, sai wanda ya san Ƙur'ani ya san sunna, sai wanda ya san falsafa da mantiki kuma ya iya fita lafiya cikinsu. To malaman Saudiya suna da ƙarancin sanin falsafa da mantiki, saboda wannan ilmomin gaba ɗaya an kwashe su an zubar da su, ba a karantar da su a ƙasar sai daga baya. Daga bayan nan ne yanzu aka kawo su. Sakamakon wannan, mafi yawancin manya daga cikin malaman za ga abin da ya shafi mantiki da sauransu, ya za su yi raddin shi, ya za su yi kaza, ba su iyawa. Sakamakon wannan, Shankiti da ya zo, shi ya zo daga ƙasar waje ne. Malami ne na sunna tun a ƙasarsu, sannan salafi. Amma a ƙasarsu a cikin salafiyancin kuma 'yan bid'a na karatun waɗannan ilmomin, duk ya karanta kuma ya fahimta kuma ya haddace. Don haka su kansu malaman Saudiya ne lokacin suke roƙon shi, "Ala gafata malam, kai mana rubutu akan kaza mana. Malam, kai rubutu akan kaza. Malam, a tara ɗalibai kai musu lacca a kaza, ka ba mu kofin lacca mu ko malamai mu yi nazarinta." So Allah ya taimake mu, duk kusan rubuce-rubucen da Shanqiti ya yi, ina tsammanin babu wanda ba mu da shi a makarantar nan. Da muhadarat ɗin, da rasa'il ɗin, da manyan littafan shi, da ƙananan littafan shi duka. To babban abu shine ko waɗannan irin malaman da su Ibnu Taimiyya cikin waɗanda suka daɗe da gabata, su ake buƙata a zo a karanta a ga menene gaskiya al'amari. Ko an fahimci wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Na'am. Wa alaikum salam.
Game da karatun haɗa addini da boko.
Na'am.
Gaskiya ni na ga advantage.
Na'am.
Gashi 'yata tana karatu primary 2 a nan.
Na'am.
Kafin in fita sai ta yi min wa'azi.
Na'am.
Gaskiya ni na yi mamaki ne.
Na'am.
Sa'an nan in ta riƙe bokon tana yi kuma sai in yi mamaki.
Eh, haka ne.
Primary 2.
Eh.
To, Wannan ɗin gaskiya.
haka.
Sai dai kuma advantage yadda iyaye za su gane alherin wannan.
A'a, ka san
yaro ya koma a bar shi haka. A tambaye shi me kuka yi a makaranta.
Eh, wato ai aikin ko shi yasa nake cewa ka rage lodi ta wani wurin don ka iya maintaining abin da kake da shi.
In ka cika kanka da wasu rigingimu, wannan ɗin kuma ba za a iya cin nasarar shi ba. Shi yasa za ka ga su 'yan boko, da wuya ka ga ɗan boko da mace biyu, matar shi ɗaya. Sannan kullum alƙiblar shi tana nan a kan ɗan shi. To mu kuma da wuya ka ga mai mace ɗaya, sannan alƙiblan mu kuma kullum akan ƙari take, gaba ɗaya ba ta akan 'ya'yan. Ina son ku gane albaun shasi' jiddan ma bainana wa bainal qaum. To me yake faruwa? Wannan tsarin da muke magana ko, idan da za a tsara makaranta a haka ko, da malaman da 'ya'yan da iyayen, kowa zai ji daɗi. Amma kuma ba zai yiwu a irin yadda rayuwarmu take a yanzu ba, sai mun gyaggyara abubuwa. Shine waɗannan abubuwan da nake ta ishara. Yaro ya dawo makaranta, sai a sa shi ya ɗauki littafin, a nuna mai yadda zai assignment ɗin, a nuna mishi yadda zai kaza da yadda zai adana littattafan. Uniform ɗin shi, ya cire wando can, ya cire riga can, sai a nuna mai tattara ka kai can za a wanke maka, ko kuma wanke ko makamantan haka. Ba sai gari ya waye bai ga wandon shi ba, kowa ya shirya zai tafi, shi yana cewa bai ga wandon shi ba, bai ga jakar shi ba, ai bai ga fensir ɗin shi ba. Sai an koya musu waɗannan abubuwan. To bari ku ji, idan ka ɗibo rigingimun duniya ka jibga wa kanka ko, ba za ka lura da waɗannan. To kun ga wannan, dole mu tsaya mu lura. To sannan su kuma makarantun da muke cewa ko, ina son ku gane akwai makarantu da yawa da aka kafa kafin tamu ɗin nan, kuma yanzu ana ta ciro 'ya'ya daga can ana kawo mana nan. Kowa ya kawo ɗan, daga cikin kukan shine wallahi tallahi yaran ba sa jin turanci. Gashi an ce za a koyar da turanci, amma yaran ba sa jin turanci. To kuma karatun addinin ma, saboda halin yadda abin yake, shi ma duk yana zubewa. To kenan kun ga wannan me yake gaya mana? Mu ɗin anan sai mun dage, domin wannan turancin, wannan bokon ya zama wani ma'auni a wurinsu na gane nagartan makaranta. To shin ko irin namu makarantun za su biya bukatun da ake so? To kamar yadda na ce, sai mun kawar da irin wannan tunani na motsuwa. Shine kullum abin da yake ruguza ustazin ya kafa makaranta ko, tunanin taimako. Tunanin taimako shi yake ruguza. Saboda haka zai gina makarantar, madadin a sa kuɗin makaranta 20,000, sai ya ce to ai za a taimaka wa mutanen, ba za su iya ba. Ya manta mutanen za su iya, amma ko saboda riƙe musu wannan wahala 'ya'yan da kuka yi, shi ya ba su faraga suke ta ɗibo rigingimu. Da kun bar su da wahalar 'ya'yan, yana da 'ya'ya nawa? 'Ya'ya takwas, kowa kuɗin makaranta 20,000 a shekara, saboda haka 160,000. To yana tunanin yadda zai samar da 160,000 a shekara. Wallahi ko an kawo mishi wata bazawara mai imani, wata budurwa mai ƙarfin hadda, haddata ba ta rawa ko, wallahi ba zai ga imaninta ba, ba zai ga haddata ba. Ina gaya muku wannan, ina fassara, ina analyzing yadda rayuwarmu take. To amma sai aka riƙe mishi wahala 'ya'yan gaba ɗaya. To da haka duk sanda ya shafa aljihun shi zai ji akwai 5,000. To duk sanda ya shafa zai ji akwai 5,000, ta ishe shi ya je taɗi ya kawo 2,000 ya bayar. To akwai matsala. Ba sa tunanin gida, galibi ba tunanin gida. Ai faragar ta yi yawa ne. Matar shi da ke zuwa makaranta, nawa yake biyan ku a wata? ₦50 a wata, ₦50. To amma a ce a wata an sa kuɗin makarantar matar shi ₦2,000 a wata. Ta tafi catering school, makarantar da ake koyar da girki, nawa ake biya? 50,000 ake biya catering school. Girkin da za a koya mata ƙarya ne, ita bata iya girki ba, soye-soyen banza ne za a koya mata, amma an ce 50,000 a shekara. Ok, amma makarantar koyar da addini fa, ₦50 a wata, a shekara nawa kenan? ₦600. Na haka saboda ya ɗauka kuɗin ba su da wani abin nan, ba ma ya tattalin biyan su, don ya san wannan zai iya biya koyaushe. Sai a zo lokacin da ba ma shi da kuɗin, kuma yana ganin ba komai. To ina son ku gane, Wannan maganar da na faɗi ko faɗinta yana da sauƙi, amma aiki da ita yana da wahala, don sai an shirya. Don ba haka ba ko sai kuma a ga downfall na musulunci. Ya ce Albanin naku ya ce ku rufe makarantun Islamiyya, kun rufe. Kun zo kun buɗe makarantun bokon kuma kun kasa yin komai, don haka ya yi muku biyu babu. Ina fata an gane. Sai ka yi dambe da mutane akan haka. Na gaya muku, mutum zai zo da yaro nan, ya ce ya zo ne yana so a taimake shi a sa mishi yaron shi a makaranta, tun da kai Albani mai wa'azi ne. To da nawa ka zo? Sai ce wallahi tallahi ai bai da, wallahi abubuwan ne bai da, ba abin da ka zo da shi. Eh, to yanzu nan ka zo da shi, mu ɗauke shi a bashi wurin kwana, a ci da shi, a sha da shi, a bashi uniform, a bashi kaza, ba ko kwabo. Eh, amma can inda ka ciro shi fa? Eh, to can muna dan maneji. To manejin, dan manejin nan, ka tattara dan manejin ka kawo mana. Amma a'a, tun da nan zai taho nan ba ko kwabo, amma can fa zai tafi da ɗan wani abu. Sannan ku ji, zai ɗauki ɗan shi zai kai wa kafirai a nan PZ ko a Sabon Gari. In ya je baya so a san cewa shi talaka ne. Ina son ku gane wannan. Baya so a gane shi talaka ne ya je wurin kafirai. In ya zo wurinmu kuma so yake nuna mana a talakawan ma shi fa ya haifi 'ya'yan ne kawai, amma bayan ciki da yawa uwarsu ba abin da zai iya musu. To ka gaya mini, mun shirya gaskiya akan haka? Ba shirya gaskiya ba. Shi yasa philosophy na yana da matsaloli wajen implementation nashi. Ku tuna maganar ɗazu. Sakamakon irin yadda nake so da'awa ta kasance, nake cewa dole sai dai ni in gina makaranta. To in ka ɗauki irin wannan tunanin nawa, sai ka ga kana da kuɗin da zaka gina makaranta? Kana da kuɗin da zaka gina masallaci? Baka da shi. To kaga ɗaukan wannan tunanin irin nawa ko, to ba zai yiwu ga kowa ba. Don haka sai ka bi su sannu sannu su gina maka makaranta, su gina maka masallaci, amma su za su yi determining imaninka da karatunka. Za mu saurara a nan, amma an saurara, an tashi kowa ya saurara. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.